Ka daina magana ta jahilci, Musa Yusuf. Kada waɗannan masu wayan su dinga ziga ka, kada su ka dinga ziga kana fitowa kana magana kai, su kuma sai su noke. Ina tabbatar maka cewa Musa Yusuf, ka taro faɗan da ya fi ƙarfinka. Na rantse maka da girman Allah, ba wai da ƙarfinmu ba, ba wai don muna da ƙarfi ba, ko kuma mun iya ko mun iya ko muna da abin nan, a'a, da iyawar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo, to amma mun tabbata abin da muke kansa shine gaskiya. Kuma duk wanda yake zai faɗa da gaskiya, to sai ya faɗi ƙasa wanwar. Musa Yusuf, ka tuba ka koma ga Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau muke 17 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana 1441, wanda ya dace da 9 ga watan 5 2020. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji ta'ala yana cewa cikin littafinsa mai tsarki, aya mai lamba 55 cikin suratul An'am. Allah ya ce: wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ta'ala ya ce kamar haka ne muke rarrabe ayoyi, wa litastabina sabilul mujrimin, dan tafarkin maɓarnata ya fito fili. Al'imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa da ya zo ƙarƙashin wannan aya sai yake cewa: ai li tazhara tariqul mujrimin al-mukhalifin lirrusul. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana rarrabe ayoyi, Allah ta'ala yana saukar da ayoyi da suka ƙunshi bayanai na gaskiya wacce manzanni suka zo da ita, dan tafarkin maɓarnata ya fito fili. Wannan shine tafsirin da Ibn Kathir yayi wa wannan aya. ‘Yan uwa musulmi, bisa ga wannan aya mai girma cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, nake so zan yi wasu bayanai game da wani bawan Allah da ake kira da suna Musa Yusuf Asadus Sunna, wani bawan Allah a arewacin Najeriya a jihar Kaduna. ‘Yan uwa musulmi, wannan bawan Allah ya yi wasu maganganu waɗanda suka shafi addinin musulunci kuma suka shafi shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka da na saurari waɗannan maganganu, ‘yan uwa musulmi, sai na tarar da cewa akwai ɓarna cikin waɗannan maganganu nasa. To saboda haka sai na yi niyyar in yi wa ‘yan uwa musulmi bayani, in faɗakar da ‘yan uwa musulmi game da waɗannan maganganu na shi wannan bawan Allah da kuma abin da suka ƙunsa na kurakurai da kuma wato ɓarna cikin shari'a ta addinin musulunci. Ina yin wannan magana saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, don ta zama faɗakarwa zuwa ga 'yan uwa musulmi da suke sauraron wannan bawan Allah a matsayin malami na addinin musulunci. Sannan shi kuma idan wannan faɗakarwa ta isa ga kunnensa, to ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko ya gyara waɗannan kurakurai, ya janye waɗannan maganganu da ya yi marasa kyawu waɗanda ya yi su da sunan addinin musulunci, tare da cewa ana yi musu hukuncin cewa ɓarna ce cikin addinin musulunci. ‘Yan uwa musulmi, zan yi waɗannan bayanai insha Allah azza wa jal akan wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko shine zan gina waɗannan maganganu bisa ga adalci. Wato duk abin da zan faɗa, ‘yan uwa musulmi, zan ɗauko shi daga maganganun wannan bawan Allah, ba zan masa ƙarya ba. Shi yasa ma zan sako muku sautin maganarsa, wato duk inda zan yi magana akan abin da ya faɗa, to sai na kawo maganarsa da lafazin bakinsa, dan ‘yan uwa musulmi su saurara da kunnansu.
To daga nan kuma sai mu kawo maganganun malamai cikin littattafai don mu masa adalci. Wato za mu masa adalci, sannan kuma za mu masa hukunci bisa ga ilimi, ba zalunci kuma ba jahilci. Ba za mu zalunce shi ba mu jingina masa maganar da bai faɗa ba, sannan kuma ba za mu masa wato hukunci da namu hukuncin mu a karan kanmu ba. A'a, za mu koma zuwa ga malamai na addinin musulunci su yanke masa hukunci, hukuncin da shari'ar musulunci ta tanada. ‘Yan uwa musulmi, wannan bawan Allah ya yi maganganu da yawa, to amma bari mu fara da wannan. Abu na farko, ‘yan uwa musulmi, wannan bawan Allah Musa Yusuf Asadus Sunna, wannan shine sunan da aka san shi da shi kenan, ya yi wasu maganganu da yawa, to amma yake cewa a mun je Kuwait ɗin nan da ni da ragowar 'yan uwa ɗalibai. Wato a nan abin da nake so in fitar mana da shi, 'yan uwa musulmi, shine wannan Musa Yusuf Asadus Sunna ɗin ya yi wata tufka da warwara wacce shi a karan kansa ya yi wa kansa da kansa hukuncin cewa shi ba ahlus sunna ba ne. Ba ni ne masa wannan hukunci ba, shi a karan kansa maganganunsa ne ya faɗi magana a nan, sai ya koma wani waje kuma ya faɗi maganar da ta warware ta, ta nuna cewa shi karan kansa yana wa kansa da hukunci, yana wa kansa hukunci cewa shi ba ahlus sunna ba ne. ‘Yan uwa musulmi, bari ku ji abin da Musa Yusuf yake cewa. Musa Yusuf ya faɗa cikin wannan tufka da warwara mai muni sosai da sosai, yake cewa
Mun je akwai ɗinnan da ni da ragowar 'yan uwa ɗalibai, akwai babban malami da muka kai masa ziyara har gida. Cikin wasiyar da ya mana, ya ce ina ba ku shawara a cikin saɓani da yake faruwa yanzu, ya ce ku lizanci malamai guda uku. Ya ce Sheikh bin Baz da Al'allamatul Usaimin da kuma Albani. Ya ce duk abin da ko ga sun yi fatawa a kan shi to, ya ce amma abin da ba wannan ba, ya ce akwai fauda a ciki.
Mun je Kuwait ɗin nan da ni da ragowar 'yan uwa ɗalibai, akwai babban malami da muka kai masa ziyara har gida. Cikin wasiyar da ya yi mana ya ce, ina ba ku shawara a cikin saɓani da yake faruwa yanzu, ya ce ku lazamci malamai guda uku, ya ce ku lazamci malamai guda uku. Ya ce Sheikh Ibn Baz da Al'allamatul Usaimin da kuma Al'albani. Ya ce duk abin da kuka ga sun yi fatawa a kan shi to, ya ce amma abin da ba wannan ba akwai fauda a ciki. ‘Yan uwa musulmi, wannan magana ce ta Musa Yusuf Asadu, yake cewa sun je Kuwait shi da wasu ɗalibai, kuma sun kai wa wani babban malami ziyara har gida. Wannan malami ya ba su wasiyar cewa saɓani da yake gudana a yanzu, yanayi musu wasiyar cewa su riƙo da wasu malamai guda uku kawai, da Sheikh Ibn Baz da kuma Sheikh Al'allama Ibn Al-Uthaymin da kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Wato waɗannan malamai guda uku ya ce ku yi riƙo da su. Yace Ibn Baz, Ibn Uthaymin, Nasiruddin Al-Albani. Yace ku yi riko da waɗannan malamai guda uku. Duk abin da aka samu saɓani a kansa cikin matsaloli da suka shafi addinin musulunci, wannan malami ya ba su wasiya ya ce su riko da malaman nan guda uku. Bai ce da su su duba dalilai cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah ba, bai gaya musu yanda Allah ya yi mana bayani ba, a'a, sai ya ce da su su riko da waɗannan malamai guda uku kawai, su duba fatawar da Ibn Baz yayi ko Ibn Usaimin ko kuma Albani yayi, su riƙe waɗannan fatawoyi guda uku kawai, kada su fita daga cikin su. Yace musu shi Asadu Sunna kenan yake cewa duk abu, shi wancan malami na Kuwait yace da su duk abin da kuka ga sun yi fatawa akan shi to wato ku karɓa kenan. Yace amma abin da ba wannan ba akwai fauda a ciki. Wato duk abin da ba Ibn Usaimin ne ya faɗa ba, duk maganar da Ba Ibn Baz ne ya ba da fatawa akan ta ba, duk fatawar da ba Albani ne ya faɗe ta ba, ya ce to akwai fauda a cikinta, wato akwai wato rashin tsari, magana ce ba ta ilimi ba, magana ce ba ta ilimi ba, ba gaskiya ba ce, akwai fauda a cikinta, akwai shirme. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine abin da Musa Yusuf Asadus Sunna yake faɗa, cewa wannan malami ya yi musu wasiyar cewa in aka samu saɓani, wato su koma kan maganganun waɗannan malamai guda uku su kaɗai. ‘Yan uwa musulmi, wannan magana kuskure ce, ta ci karo da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala abin da ya ce da mu shine cikin suratun Nisa, Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in. Allah ya ce idan muka samu saɓani cikin wani abu har alkiyama ta tashi. Kuma shay'in ɗin nan malamai suna cewa nakiratun fi siyaqi sharti tufidul umum. Idan muka samu saɓani cikin wani abu ko menene, to Allah sai yake da mu farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah cewa yayi da mu mu maida wannan saɓani da muka yi zuwa ga Allah da kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah kuma kun yi imani da ranar lahira, to duk abin da kuka samu saɓani a kansa ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ga ƴan uwa musulmi, Allah bai ce da mu idan aka yi saɓani mu mai da saɓanin zuwa ga Ibn Baz da kuma Ibn Usaimin da kuma Albani ba. Wannan ba addinin musulunci ba ne. Wannan fatawa ko waccan shawara ko wannan wasiya da shi wannan malami ya baku, Musa Yusuf, bai baku littafin Allah ba. Musa Yusuf Asad, wannan malami bai gaya muku gaskiya ba, ya ba ku maganar da ta ci karo da littafin Allah. Domin Sheikh Ibn Baz da Sheikh Ibn Usaimin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani, duk da cewa manya-manyan malamai ne na Ahlus Sunna, amma maganar su ba dole ne ta zama gaskiya ba, za su iya yin kuskure, ba mala'iku ba ne, ba annabawa ba ne. To don haka lokacin da wancan malami ya ce da ku, ku yi riko da maganar su, ku kau da kai ga maganar duk wani malami wanda ba su ba, to ya ba ku maganar da ta saba wa maganar Allah subhanahu wa ta'ala. To abin mamaki, Musa Yusuf, sai ka karɓo wannan magana har ka zo kai lakta kana sake hakaito abin da ya faru, kana alfahari da wannan magana, kuma kana nuna wa musulmi cewa kana aiki da wannan magana. Duk malamin da ba Ibn Baz ba, ba Allamatul Usaimin ba, ba Albani ba, to ba ruwanka da shi. Har ma kake cewa kada a sake kawo maka maganar wani malami wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan malamai ba, kamar yadda za mu kawo maganar ka nan gaba kaɗan. ‘Yan uwa musulmi, bari mu ji abin da Ibn Kasir yake cewa ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Ibn Kasir ya ce qala Mujahid wa ghayru wahidin min as-salaf. Ibn Kasir ya ce Mujahid, wato Ibn Jabr, ɗalibin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ibn Abbas, babban malamin tafsiri, wa ghairu wahidin min as-salaf, ya ce da wasu masu yawa cikin magabata. To kun ji lafazin salaf, dan za mu zo nan gaba kaɗan Musa Yusuf Asadus Sunna bai yadda da lafazin salafiyya din ba, bai yadda da lafazin salaf ba, wato tafarkin sahabban manzon Allah da kuma bin abin da suke kai, abin da suka fahimta na addinin musulunci. Za mu zo za mu kawo muku maganganun Musa Yusuf Asadu cewa bai yadda ma da salafiyar ba, nan gaba za mu kawo muku maganganunsa da fatar bakinsa. Ibn Kasir ya ce qala Mujahidun wa ghayru wahidin min as-salaf, ya ce Mujahid da kuma malamai na magabata masu yawa cikin sahabbai da tabi'ai sun ce ai ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, da Allah yake fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, idan kuka samu saɓani kan wani abu farudduhu ila Allah war rasul, kumai da shi zuwa ga Allah, kumai da shi zuwa ga manzon Allah. Sai.
Sai Mujahid ya ce da kuma wasu cikin malamai na tabi'ai da sahabbai, ya ce ila kitabillah, ai a maida wannan saɓani zuwa ga littafin Allah, wa sunnati rasulihi, zuwa ga sunnar Manzon Allah. Wa hadha amrun min Allah azza wa jalla bi anna kulla shay'in tanaza'a an-nasu fihi min usul ad-din wa furu'ihi an yuradda at-tanazu'u fi dhalika ila al-kitabi was sunnah. Ibn Kathir ya ce wa hadha amrun min Allah. Ibn Kasir ya ce wannan umarni ne daga Allah. To kun ji umarnin da Allah yayi, ba umarnin da wancan malami na Kuwait yayi wasu Asadus Sunna ba. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Ibn Kasir ya ce wa hadha amrun min Allah. Ibn Kasir ya ce wannan umarni ne daga Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala bi anna kulla shay'in tanaza'a an-nasu fihi, duk abin da mutane suka samu saɓani da jayayya a kansa, min usulid dini, abin da ya shafi ginshiƙai na addinin musulunci, wa furu'ihi, ko rassa na addinin musulunci, an yuradda tanazu'u fi zalika ila alkitab was sunna, a maida wannan saɓani da wannan ja'in ja a kai hukuncinta zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Kama qala ta'ala, ya ce kama yanda Allah ya faɗa a wani wurin, wa makhtalaftu fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, babu wani abu da kuka samu saɓani akan sa face hukuncin sa yana nan a wajen Allah cikin littafin sa. Fama hakama bihi alkitabu was sunnatu wa shahida lahu bis-sihha fa huwa al-haqq. Ibn Kasir ya ce hukuncin da muka samu a cikin littafin Allah, hukuncin da muka samu a cikin sunnar Manzon Allah, wa abin da littafin Allah da sunnar Manzon Allah suka yi masa shaidar cewa gaskiya ne, ya ce fa huwa al-haqqu, to shine gaskiya. Wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ibn Kasir ya ce babu abin da yake sabanin gaskiya in ba bata ba, wato gaskiya guda ɗaya ce. Yace wa lihaza qala ta'ala, ya ce saboda haka sai Allah ta'ala ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira, ay ruddul khusumat wal jahalat, kumaida duk wata ja'in ja da duk wani abu da ba ku san hukuncinsa ba, ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah, wa sunnati rasulihi, kuma yar zuwa ga sunnar Manzon Allah, fatahakamu ilaihima, ku yi hukunci zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah, fi ma shajara bainakum, duk wani abu da kuka yi ja'in ja a kansa, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira. Yace wa qawluhu zalika khairun, ya ce ai at-tahakumu ila kitabillah. Ibnu Kasir ya ce ai yin hukunci zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah shine mafi alheri. Warruju'u ilaihima, komawa zuwa ga littafin Allah da komawa zuwa ga sunnar Manzon Allah, fi faslin niza, dan warware saɓani da ja'in ja da ke faruwa tsakanin mutane, khairun, wannan shine mafi alheri. Wa ahsanu ta'wilan, ya ce ai ahsanu aqibatan wa ma'alan, ya ce kuma wannan ita ce makoma mafi kyawu. ‘Yan uwa musulmi, to kun ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa mai tsarki, sannan kuma mun ji yadda malaman tafsiri cikin tabi'ai ɗaliban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka fassara wannan aya kama yadda Ibnu Kathir ya hakaito mana cikin tafsirinsa. To wannan kissa da Musa Yusuf Asadus Sunna yake hakaitowa cewa wani malami a Kuwait ya yi musu wasiyar cewa su riƙe wasu malamai guda uku kawai. Duk inda aka samu saɓani to su riƙe waɗannan malamai guda uku kawai, su ɗau maganarsu kuma su juyar da baya ga maganar duk wani malami wanda baya cikin waɗannan malamai guda uku. To kun ga ‘yan uwa musulmi, wannan magana ta ci karo da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ta ci karo da aƙida ta Ahlus sunna. Babu wani malami da Ahlus sunna suke kafawa su ce za su karɓi maganarsa, duk abin da ya faɗa ko duk abin da ya fatawa da shi kawai shi za a karɓa, kuma duk abin da wani ya faɗa ba za a karɓa ba, ko da ko wani ya kawo dalili na littafin Allah da sunnar Manzon Allah, sai mu ce masa amu Ibn Baz da Ibn Usaimin da kuma al-Allamatul Albani kawai za mu karɓi maganganunsu. Musa Yusuf, wannan magana taka da ka je ka karɓo ta daga Kuwait magana ce da ta ci karo da littafin Allah. To abin mamaki ‘yan uwa musulmi, wannan Musa Yusuf ɗin da shi karan kansa Da yayi gaba cikin shi wannan ƙasar da yake hakaito cewa sun je Kuwait an ba su ita wannan wasiyar cewa su yi riko da waɗannan malamai guda uku kaɗai cikin abubuwan da aka samu saɓani a kansu, sai kuma yayi gaba ya shiga cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, ya je ya ɗauko wata magana wacce Ibn Taymiyyah yake hukunci akan duk wanda ya kafa wani mutum ya ce zai dinga karɓar maganganunsa duk lokacin da aka samu saɓani, to maganganunsa kawai zai karɓa. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya haka ɗan biɗa ne. Kuma abin mamaki, wanda ya karanta wannan maganar shine Musa Yusuf Asadu ɗin dai. Shi wannan Musa Yusuf ɗin da ya je ya karɓo wancan wasiya, kuma shi yake karanto fatawa daga Majmu'il Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah cewa duk wanda suka yi haka to 'yan biɗa ne, ba ahlus sunna bane. Bari ku ji, zan karanto larabcin da yanda ya karanto larabcin shi Musa Yusuf ɗin, haka zan karanta larabcin, sannan yanda ya fassara haka ne ma zan fassara wannan magana ta Ibn Taymiyyah da ya karanto ta daga cikin Majmu'il Fatawa, juz'i na 20, shafi na 164. Zan karanto larabcin yanda ya karanta larabcin. In ya karanta daidai, in karanta daidai. In ya karanta kuskure, zan karanta kuskure yanda ya karanta. Sannan zan fassara larabcin yadda ya fassara shi da Hausarsa. Sannan kuma sai mu ga mu gwada ita wannan magana ta Ibn Taymiyyah wacce shi a karan kansa yake hakaito ta, da kuma waccan wasiya da ya je ya karɓo daga Kuwait cewa ba ruwansa da malamin da ba Ibn Baz ba, ba Ibn Usaimin ba, ba kuma Al-Albani ba. Bari mu ji abin da yake cewa. Musa Yusuf Asadus Sunna yake cewa.
To magana ta ƙarshe da zan karanta ita ce wacce Ibn Taymiyyah yi cikin Majmu'ul Fatawa. Yace fadinul muslimina, addinin musulmi, a mujalladi na 20, shafi na 164, yace addinin musulmi mabniun ala kitabillahi wa sunnati nabiyhi wa mattafaqat alaihi al-ummatu. An gina shi akan bin Alqur'ani da sunna da abinda al'ummar farko suka yi ijma'i. Yace fa hadhihi salasatu hiya usulun ma'sumatu. Wa'annan usul ɗin guda uku sune usul ɗin da Allah ya tsare: Alqur'ani, sai sunna, sai ijma'i. Haka ko maganar sahabi ka kawo kace ya ce, in akwai maganar da wani sahabi wanda ta saba mata shi ba ijma'i bane, kakka ɗauka ta zama dole a kaina sai na ɗauka, ballantana wani malami. Wa'incan da Allah ma ya ba su tabbas kenan, ballantana malamin da baka sanya zai mutu ba, da imani zai mutu ko ba imani, wannan yana wajen Allah. Kuma sai ce wa ma tanaza'at fihi al-ummatu, duk abin da al'umma suka yi jayayya akan sa, yace radduhu ila Allah war rasuli, a mayar da shi zuwa ga Allah da Annabi Muhammad. Sai ce wa laysa li ahadin an yunsiba lil ummati shaksan, babu wani mutum da ya isa ka zo ka ɗauko wani mutum ka kafa, ya da'u ila tariqihi, ka kira mutane zuwa ga hanyarsa, ila tariqatihi, wa yuwali wa yu'adi alaiha, ka so ka ƙi akan ta ghairan Nabi sallallahu alaihi wasallama, in ba Annabi Muhammad ba.
To magana ta ƙarshe da zan karanta ita ce wacce Ibn Taymiyyah yayi a mujalladi na 20, shafi na 164. Yace addinin musulunci mabniyun ala kitabillahi wa sunnati nabiyhi wa mattafaqat alaihi al-ummatu. Yace wato bayan ya karanta wannan larabcin sai yace an gina shi ne akan bin Alqur'ani da sunna da abin da al'ummar farko suka yi ijma'i. Yace fa hadhihi al-usul, fa hadhihi al-thalathatu hiya al-usul, fa hadhihi al-thalathatu hiya usulun ma'suma. Wa'yancan usul ɗin guda uku su ne usul ɗin da Allah ya tsare: Alƙur'ani, sai sunna, sai ijma'i. Don haka ko maganar sahabi ka kawo kace in akwai maganar da wani sahabi da ta saba wa tashi ba ijma'i bane, kar ka ɗauka ta zama dole a kaina sai na ɗauka, ballantana wani malami. Wa'yancan da Allah ma ya ba su tabbas, ballantana malamin da baka sanya zai mutu ba, da imani ko ba imani, wannan yana wajen Allah. Kuma sai yace wa ma tanaza'at fihi al-ummatu, yace duk abin da al'umma suka yi jayayya a kansa, yace Rudduhu ila Allah war Rasul, a mayar da shi zuwa ga Allah da Annabi Muhammad. Sai ya ce walaysa li ahadin an yansiba lil ummati shakhsan, ya ce babu wani mutum da ya isa ka zo ka ɗauko wani mutum ka kafa, yad'u ila tariqatihi, ka kira mutane zuwa ga hanyarsa, wa yuwali wa yu'adi alaiha, ka so ka ki akanta, in ba Annabi Muhammadu ba. Yace ghairan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, in ba Annabi Muhammadu ba. To kun ga yan uwa musulmi, anan kafin ma mu yi gaba mu karasa magana tasa, anan kun ga ya kawo maganar Ibn Taymiyyah, ya ce wa laysa li ahadin an yansiba lil ummati shakhsan, bai halatta ga wani ba, babu wanda yake da dama a addinin musulunci ya kafa wani mutum ya ce a dinga karɓar maganganunsa, ya kafa wani mutum ya ce a dinga karɓar maganganunsa, yad'u ila tariqati, ya kira mutane zuwa ga wannan mutum, zuwa ga wannan, zuwa ga tafarkinsa, ba littafin Allah ba, ba sunnar manzon Allah ba. To kun ga Ibnu Taymiya ya ce bai halatta ai hakan ba. Kuma wanda yake karanta wannan magana, abin al'ajabi, abin mamaki, shine dai Musa Yusuf Asadus Sunna, wanda ya je har Kuwait ya karɓo wasiyar cewa ba ruwansu da wani malami wanda ba Ibnu Usaimin ba, ba kuma Albani ba, ba kuma wato Ibn Baz ba, Ibnu Usaimin da Albani da Ibnu Baz. To bari mu karasa maganar dai muji. Yace
Annabi ne kaɗai hanyarsa zaka gina soyayya da kiyayya a kanta, amma in ba hanyar annabi ba, ba wata. Shi yasa na da ya kawo yace Rabi'a ce, na to Rabi'u annabi ne da maganarsa ta zama hujja a kaina? Na ce a shi kanshi yana buƙatar in yi magana ya kawo dalili ne.
Yace annabi ne kaɗai hanyarsa zaka gina soyayya da kiyayya a kanta, amma in ba hanyar annabi ba. Shi yasa da ya kawo yace Rabi' ya ce, nace Rabi' annabi ne da maganarsa ta zama hujja a kaina? To kun ji, yace wai wani ya ce masa Shak Rabi' ibn Hadi al-Madkhali ya faɗi wata magana. To sai shi Asadus Sunna yace da shi, to Rabi' annabi ne? Asadus Sunna kenan yace da wancan, yace Rabi' annabi ne da maganarsa ta zama hujja a kaina? Nace ai shi kanshi yana buƙatar in yayi magana a kawo da ya kawo dalili ne, wato shi kansa Sheikh Rabi in yayi magana yana buƙatar ya kawo dalili. To ai haka ma sauran malaman addinin musulunci baki ɗayan su, ai wa'ancan malamai ma da aka baka wasiya aka ce kai ruku da maganganun su idan aka samu saɓani, ai su ma ba annabawa bane, kama yanda Sheikh Rabi ba annabi bane, ai Ibn Baz ma ba annabi bane, Ibn Usaymin shi ma ba annabi bane, a Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ba annabi bane. Ai wayancan malamai da aka baka wasiyar su ma ba annabawa bane. Me yasa Musa Yusuf baka gaya wa wancan malami na Kuwait lokacin da yace maka kai ruko da waɗannan malamai guda uku, me yasa baka gaya masa irin wannan maganar da ka gaya wa wanda yace maka Sheikh Rabi ya ce ba? Kace masa Rabi annabi ne, me yasa shi ma wancan baka ce masa Ibn Baz annabi bane, Ibn Usaymin annabi ne, Albani annabi ne? Me yasa ka keɓance Sheikh Rabi da wannan usulubi? Me yasa ka keɓance Sheikh Rabi da wannan salo? Kamar yadda zamu zo nan gaba za ku ji maganganu da ya game da Sheikh Rabi, maganganu na rashin kunya, maganganu na rashin ladabi ga wannan bijimin malami na ahlus sunna. Sheikh Rabi ba annabi bane, to amma Ibn Baz ma ai ba annabi bane. Me yasa da aka baka wasiya aka ce ka karɓi maganganun Ibn Baz, me yasa baka ce wa wancan malamin na Kuwait, me yasa baka ce masa ai Ibn Baz ba annabi bane? Me yasa baka ce masa ai Ibn Usaymin ba annabi bane? Me yasa baka ce da su ai Albani ba annabi bane? Me yasa sai da aka ce maka Sheikh Rabi ya ce sannan kake cewa ai Sheikh Rabi ba annabi bane? A'a, Asadus Sunna Musa Yusuf, ka fito ka faɗi meye tsakaninka da Sheikh Rabi, ka gaya mana ko kalma guda ɗaya cikin littattafan Sheikh Rabi wacce ta ci karo da littafin Allah ko sunnar manzon Allah, wacce ta haifar maka da wannan kiyayya ga Sheikh Rabi. Kamar yadda na gaya muku ƴan uwa musulmi, za mu zo nan gaba kaɗan za ku ji maganganu da yayi na kiyayya da gaba da rashin ladabi da rashin mutuntawa ga Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Za mu zo nan gaba kaɗan ƴan uwa musulmi. To sai ya ci gaba da cewa
Yace nace ai shi kanshi yana buƙatar in yayi magana a kawo, ya kawo dalili ne. Sai ya ce
Sai ya ce wala yunassibu lahum kalaman, ba za ka zo ka kafa mana wata magana ba, yuwali alaihi wa yu'adi ghaira kalamillahi wa rasulihi, in ba maganan Allah da maganan manzon Allah ba. Yace wa mastama'at alaihi al-ummatu, da abin da al'umma suka yi ijma'i a kansa. Bal sai ce a'a, hada min fi'li ahli al-bid'i.
Wala yunsabu lahum kalaman, wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kenan, ya ci gaba da kawo maganar Ibn Taymiyyah, ya ci gaba da fassara ta. Ibn Taymiyyah ce wala yunsabu lahum kalaman, ba za ka zo, wannan Asadus Sunna kenan, ya ce ba za ka zo ka kafa mana wata magana ba, yuwali alaihi wa yu'adi ghayra kalamillahi wa rasulihi, in ba maganar Allah da maganar manzon Allah ba. Yace wa majtama'at alaihi al-ummatu, da abin da al'umma suka yi ijma'i a kansa. Sai ya ce bal a'a, hada min fi'li ahli al-bid'i. To kun ji an uwa musulmi, shi Asadus Sunna Musa Yusuf shi yake karanto maganar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya yi hukunci kan duk wanda ya kafa wani ɗan adam ya ce a dinga karɓar maganganunsa kawai ba tare da duba dalilansa ba, wai in aka samu saɓani kawai a zaɓi maganarsa, ba za a duba sauran maganganun malamai a duba wacce magana ce take ɗauke da dalili ba, wacce magana ce ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah suke goya mata baya. Ba haka za a yi ba kamar yadda Allah ya umarni cikin littafinsa. A'a, ba haka za a yi ba. Kawai za a ce Ibn Baz da Albani da Ibn Usaimin, wai waɗannan guda uku kawai su ne kawai za mu karɓi maganar su. Sannan kuma shi wannan Musa Yusuf ɗin shi yake karanto wannan magana ta Ibn Taymiyyah, wacce Ibn Taymiyyah yake masu yin haka ƴan bid'a ne. To kaga Asadus Sunna a nan Asadus Sunna, da ashe kana fahimtar abin da kake faɗa, da ashe kana gane abin da yake fitowa daga kanka, maganganun da kake faɗa da bakinka, da ashe kana fahimtar su, Asadus Sunna a nan ka yi wa kanka hukunci da cewa kai ɗan bid'a ne. Wancan malami na Kuwaiti ma da ya baka wasiyar kai da kai aiki da ita, wato dukkan ku kun fada cikin bid'a. Dukkan abin da kuke aiki da shi na cewa waɗannan malamai uku kawai kuka kafa, su kaɗai kuke karɓar maganganunsu, to wannan bid'a ce Musa Yusuf. Ga ta kuma ta fito daga bakinka, shi ya nuna cewa baka fahimtar abin da kake faɗa Musa Yusuf Asadu, baka fahimtar, baka san me kake faɗa ba. Musa Yusuf, ka ci gaba da cewa
kafa wani mutum ko kafa wani zance ka gina so da ƙi a kansa, wannan yana cikin aikin 'yan bid'a.
Kana fassara maganar Ibn Taymiyyah kace kafa wani mutum ko kafa wani zance ka gina so da ƙi a kansa, wannan yana cikin aikin 'yan bid'a. Musa Yusuf, kai ka zo ka fassara wannan larabci na Ibn Taymiyyah da bakinka, kace kafa wani mutum ko kafa wani zance ka gina so da ƙi a kansa, wannan yana cikin aikin 'yan bid'a. Ashe wancan magana da wancan malami ya baka na Kuwait, ashe aikin 'yan bid'a ce, kuma ka je ka karɓo ta Musa Yusuf, ka zo kana aiki da ita, har ma kana maganganu na ɓatanci da rashin ladabi da rashin mutunci da Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. To za mu zo nan gaba za mu nuna maka waye Sheikh Rabi Musa Yusuf, za mu maka bayanin waye Sheikh Rabi, domin alamu sun nuna cewa baka san Sheikh Rabi din ba. Sannan shi ma wancan malami da ya baka wasiyar cewa kai ruko da Ibn Baz, kai ruko da Ibn al-Uthaymin, kai ruko da Sheikh Nasiruddin al-Albani, shi ma ya tabbata cewa baka san waɗannan malaman guda uku ba. Domin da ka san su, to gaskiya bana jin zai faɗa maka wannan magana da ya faɗa maka. Domin waɗannan malaman guda uku za mu kawo maka maganganun da suka faɗa game da Sheikh Rabi, za mu kawo maka maganganun Ibn Baz game da Sheikh Rabi, za mu kawo maka maganganun Sheikh Nasiruddin Al-Albani game da Sheikh Rabi, za mu kawo maka maganganun Sheikh Ibn Usaimin game da Sheikh Rabi, dan ka san waye Sheikh Rabi. Sheikh Rabi a rayuwar Ibn Baz, Ibn Baz karan kansa yana kai fatawa wajen Sheikh Rabi dan Sheikh Rabi ya bashi fatawa, kamar yadda zamu zo mu karanto maka fatawoyin da Sheikh Rabi da Sheikh Ibn Baz ya sa aka rubuta ya tura yana tambayar Sheikh Rabi game da wasu abubuwa waɗanda suka shafi addinin musulunci. Dan Musa Yusuf baka san Sheikh Rabi ba, baka san Sheikh Rabi Ibn Hadi Al-Madkhali ba, baka san shi ba.
Shi yasa kake masa waɗancan maganganu na rashin kunya, na ɓatanci. To amma a hankali a hankali za mu yi maka bayani dalla dalla. Duk ga littattafai nan a gabana, zan karanto maka maganganun malamai, ba zan zalunce ka ba, kuma ba zan faɗi maganar da baka faɗa ba, kuma ba zan maka hukunci da magana ta ba. Zan maka hukunci da maganganun malamai waɗanda kai da kanka ka karanto su ma da bakinka. Musa Yusuf, ka zo ka fassara waccan magana ta Ibn Taymiyyah da ya ce hada min fi'li ahli bid'a, kafa wani mutum ko kafa wata magana a ce wai ai ruko da ita kawai ba tare da duba dalili ba, a rabu da maganganun sauran malamai. Yace hada min fi'li ahli bid'a. Sai kai da bakinka ka fassara wannan magana, kace kafa wani mutum ko kafa wani zance ka gina so da ki akan sa, wannan yana cikin aikin yan bid'a.
Allazina yunassibuna lahum shakhsan, wanda za su kafa wani mutum aw kalaman ko wata magana, yufarriquna bihi bainal ummati, za su raba al'umma da shi, yuwaluna bihi ala zalika, suna gina soyayya da shi akan wannan alkalam magana, aw tilkan nisbati, ko waccan nisba din, wa yu'aduna, suna kiyayya akanta. Sai ya ce wal khawarij, khawarij inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, innama ta'awwalu ayatin min alqur'ani ala ma taqaduhu, sun fassara alqur'ani ne akan abin da suka kudirce shi, waja'alu man khalafa zalika kafiran, suka ce duk kuma wanda ya saba musu akan wannan kafiri ne, li'tiqadihim annahu khalafa alqur'an, saboda aqida su suna ganin ya saba ma qur'ani. Faman ibtada aqwalan, duk wanda ya kirkiri maganganun da laysa laha aslun fil qur'ani, wa ja'ala man khalafaha kafiran, kana qawluhu sharran min qawli al-khawarij. Wanda ya kirkiri maganar da ba ta cikin littafin Allah, shi ma yanzu ya zo ya ce duk wanda ya saba mata kafiri ne, ya ce to ya fi khawarij din hatsari. Wa yajibu an yu'lama anna al-umur al-ma'luma min ad-din la budda an yakuna al-jawabu amma yu'ariduha jawaban qat'iyyan la shubhata fihi. Haka ba za ka kama maganar da bata zama dole ba ta wani malami ka ce sai na bita.
Ibn Taymiyyah ya ci gaba cewa allazina yansibuna lahum shakhsan, yan bid'a su ne suke kama wani mutum su kafa shi. Sai ka ci fassara ka, barin fassara da fassara ka rabu da fassara ta. Allazina yansibuna lahum shakhsan, sai ka ce waɗanda za su kafa wani mutum au kalaman ko wata magana, yufarriquna bihi bainal umma, za su raba al'umma da shi, yuwaluna bihi ala zalika kalam, suna gina soyayya, kace suna gina soyayya da shi akan wannan magana, au tilkan nisbati, ko waccan nisba din, wa yu'aduna, suna kiyayya akan ta. Sai ya ce wal khawariju, khawarij inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk wannan maganar kace Asadus Sunna, inna ma ta'awwalu ayatin min alqur'ani ala ma taqaduhu. Sai ka fassara wannan larabcin Asadus Sunna, sai ka ce sun fassara alqur'ani ne akan abin da suka kudirce shi. Sai ka sake jawo wani larabcin kace waja'alu man khalafa zalika kafiran. Sai ka fassara suka ce duk kuma wanda ya saba musu kafiri ne. Sai ka sake jawo wani larabcin li'tiqadihim annahu khalafa alquran, saboda a aqidar su su suna ganin ya saba wa alqur'ani. Sai ka sake komawa kana karanta wani larabcin da Ibn Taymiyyah, faman ibtada aqwalan, sai ka fassara kace duk wanda ya kirkiri maganganin da, sai ka jawo wani larabcin laysa laha aslun fil qur'ani wa ja'ala man khalafaha kafiran kana qawluhu sharran min qawli al-khawarij. Ka kawo wannan larabci sai kuma ka fassara shi kace wanda ya kirkiri maganar da bata cikin littafin Allah, shi ma yazo yace duk wanda ya saba mata kafiri ne, ko duk wanda ya saba mata kafiri ne, to yafi khawarij din hatsari. Sai ka koma ka ɗauko wani larabcin na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yace wa yajibu an yu'lam anna al-umur al-ma'lumata min ad-din la budda an yakuna al-jawab anha, la budda an yakuna al-jawab amma yu'ariduha jawaban qat'iyyan la shubhata fi. Asadus Sunna, sai kake cewa dan haka ba za ka kawo min maganar da bata zama dole ba ta wani malami ka ce sai na bita. Asadus Sunna, wannan maganar ka ce da fatar bakinka. Musa Yusuf,
Kace dan haka ba za ka kawo min maganar da bata zama dole ba ta wani malami kace sai na bita. To Musa Yusuf, wancan malami a Kuwait da yake da kai kalizimci maganar Ibn Baz, kalizimci maganar Ibn Usaimin, kalizimci maganar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, me yasa baka ce da shi dan haka ba za ka kawo mun maganar da bata zama dole ba ta wani malami kace sai na bita? Musa Yusuf, kake cewa
Dan Allah bai aiko min shi ba, ba zai tambaye ni shi a kabari ba, bai wajabta min bin shi ba. Kuma duk wanda ka kawo kace shine hujjar ka, nan ta shi ma yana buƙatar ya kawo dalili ne yaushe ya zama hujja addini.
Dan Allah bai aiko min shi ba, ba zai tambaye ni shi ba a kabari ba, ba zai tambaye ni shi ba a kabari ba, bai wajabta mun bin sa ba. To kaji kace dan Allah bai aiko min shi ba. To Musa Yusuf, ai ba Sheikh Rabi shi kadai ne Allah bai aiko ma shi ba. Ibn Baz ma Allah bai aiko ma shi ba. Ibn Usaymin shi ma Allah bai aiko ma shi ba. Musa Yusuf, Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma Allah bai aiko ma shi ba. Me yasa da kaje Kuwait aka ce da kai ka lizimci maganganun su, me yasa baka ce wa wannan malamin ai Allah bai aiko min su ba, kuma ba zai tambaye ni game da su ba a kabari ba, kuma bai wajabta mun bin su ba? Ai su ma Allah bai wajabta ma bin su ba, ai su ma Allah ba zai tambaye ka kansu game da su a kabari ba. Ya Asadus Sunna, ka san abin da kake faɗa? Kuma duk wanda ka kawo kace, Asadus Sunna, ka ci gaba da cewa kuma duk wanda ka kawo kace shi ma hujjarka, shi ne hujjarka, zan ce maka ai shi ma yana buƙatar ya kawo dalili ne yaushe ya zama hujja a addini. Wannan shi ne. To sai mu ce maka Asadus Sunna, me yasa baka faɗi wannan maganar ga wancan malami na Kuwait ba? Me yasa baka ce masa ai duk wanda ka kawo min ka kafa min shi a matsayin hujja, su Ibnu Usaimin, su Ibnu Baz, su Albani ba, su ma suna buƙatar su kawo hujja yaushe suka zama hujja addinin musulunci? Ai ba Sheikh Rabi kaɗai ne wanda Allah bai turo ma ba, ba Sheikh Rabi kaɗai ne wanda Allah ba zai tambaye ka game da shi a kabari ba. Me yasa a can idan aka baka Sheikh Ibn Usaimin da Sheikh Ibn Baz da Sheikh Al-Albani sai ka karɓi wannan wasiya da aka yi maka cewa kai ruko da maganganun su, ba ka faɗin waɗannan maganganu? Lokacin kuma da za a ce maka Sheikh Rabi ya ce, sai ka ce Allah bai aiko min shi ba, ai Allah bai zai tambaye ni shi akan kabari ba, ai Allah bai wajabta min bin sa ba. Me yasa kake bambance tsakanin malamai? Me yasa ba za ka yi musu hukunci baki ɗaya ba, tare da cewa hukuncin ya shafe su baki ɗaya? Dukkanin waɗannan malamai ai Allah bai turo masu ba, Musa Yusuf Asadu, kuma Allah ba zai tambaye ka game da su ba. To ƴan uwa musulmi, bari ku ji irin waɗannan maganganu da Musa Yusuf Asadus Sunnah yayi, maganganu na rashin mutunci ga Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, maganganu na rashin ladabi. Idan muka karanto maganganunsa kuka ji abubuwan da ya faɗa, to sai mu koma can mu karanto muku cikin littafi, mu karanto muku maganganun Sheikh Ibn Baz akan Sheikh Rabi, mu karanto muku maganganun Sheikh Ibn Usaimin akan Sheikh Rabi, mu karanto muku maganganun Sheikh Nasiruddin Al-Albani game da Sheikh Rabi, dan mu nuna wa Asadus Sunna cewa wancan malami ya fahimci cewa bai san waɗannan malaman guda uku ba, shi yasa yayi masa wasici da su. Ko kuma mu ce da shi, tunda dai an maka wasici a Kuwait, an ce da kai kai ruko da maganganun waɗannan malamai guda uku, to Musa Yusuf, bari mu gaya maka cewa waɗannan malamai kuma sun baka fatawar cewa ka karanta littattafan Sheikh Rabi kuma kai aiki da su, kuma littattafai ne ingantattu, ko harafi guda ɗaya Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce bai taɓa samu wanda ya saba wa littafin Allah ko sunnar manzon Allah cikin littattafan Sheikh Rabi ba. Wannan kuma yana cikin malaman da aka yi maka wasiya, Musa Yusuf, aka ce kai ruko da maganganunsu da fatawoyinsu. To ba za mu kawo maka fatawoyinsu dan kai aiki da su ba, mu muka ce kai aiki da su ba, malaminka da ka kai wa ziyara na Kuwait shi ya ce kai aiki da su. Mu kawai mun san baka san su ba ne, shi yasa za mu karanto maka su. Bari ƴan uwa mu karanto waɗannan maganganu da yayi na rashin kunya da rashin ladabi ga wannan bijimin malami na sunna Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali hafizahullah.
Allah ya kare shi, Allah ya tabbatar da shi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kama yadda nan gaba kaɗan za ku ji irin maganganu da malamai suka yi masu ban ƙaye, masu ban sha'awa, na nuna girman wannan malami da kuma girman iliminsa da kuma girman ƙoƙari da jihadi da ya yi wa addinin musulunci. Musa Yusuf kake cewa
Saboda haka kar in ƙara magana wani zai kawo magana ya ce an Rabi ya ce a to.
Saboda haka kar in ƙara yin magana wani ya kawo min magana ya ce min wai Rabi ya ce. Kun ji abin da yake cewa, wai kada ya ƙara yin magana wani ya ce masa wai Rabi ya ce. Bai san Rabi ɗin ba. Da ya san Rabi ɗin, to da malaman nan guda uku da aka baka wasiya daga Kuwait aka ce kai aiki da maganganunsu, to da ka san waye Sheikh Rabi, to da ka san cewa waɗannan malamai guda uku, Sheikh Ibn Baz da Sheikh Ibn Al-Usaimin da kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani, su ne wanda ya fara ba da, su suka fara ba da wasiyar cewa a karanta littattafan Sheikh Rabi kuma a yi aiki da su, kuma ingantattun littattafai ne, babu wani abu wanda ya saba wa sunnar Manzon Allah ko littafin Allah a cikin su, kamar yadda za mu karanto maka nan gaba kaɗan. Wato Asadus Sunna kake cewa saboda haka kar in ƙara yin magana wani ya kawo min magana ya ce min wai Rabi'u ya ce.
Wannan kai ta shafa, ni ba ta shafan ba. Yawa, saboda haka ni ba ta shafan ba. Allah bai aiko min shi ba, kuma maganarsa ba ta zama dole a kaina ba. Kuma kafin Rabi bin Hadi al-Madkhali ya zo duniya wasu sun yi addini kuma yan aljanna ne. In na ce zan yi addini irin wanda ban da alaka da abin da ya karantar ba, abin da zai sa alaka ta da Allah ta lalace.
Wannan kai ta shafa. Kun ji magana ta rashin mutunci da rashin kunya ga wannan malami. Yace ni bata shafan ba, saboda haka ni bata shafan ba, Allah bai aiko min shi ba, kuma maganarsa bata zama dole a kaina ba, wato Sheikh Rabi kenan. Kuma kafin Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali ya zo duniya, wasu sun yi addini kuma 'yan aljanna ne. In nace zan yi addini irin wanda ban da alaka da abin da ya karantar, ba abin da zai sa alaka ta da Allah ta lalace, wannan shine. To Asadus Sunna, sai mu ce da kai maganar Sheikh Rabi ba wajibi bace a kanka, kuma maganar Sheikh Rabi wato Allah bai wajabta maka ita ba, kuma Allah bai aiko ma Sheikh Rabi ba. Yanda ka faɗa wannan magana ce mai gaskiya, gaskiya ka faɗa. Allah bai aiko ma Sheikh Rabi ba, kuma maganar Sheikh Rabi ba wajibi bace a kanka. Kuma kafin a haifi Sheikh Rabi an samu waɗanda suka yi addinin musulunci kuma suka mutu kuma za su shiga aljanna insha Allah. Ba su ma san Sheikh Rabi ba lokacin ma da suka yi addinin musulunci, ba a haifi Sheikh Rabi ba. Abin da kawai zan tambaye ka, Asadus Sunna, cikin ruwan sanyi ba tare da na ɗaga ma murya ba, Asadus Sunna, me yasa baka faɗi waɗannan maganganu ba ga wancan malami da yake Kuwait, wancan malami na Kuwait, lokacin da yake maka kalizimci Ibn Baz, kalazimci Sheikh Nasiruddin Al-Albani, kalazimci maganganun Ibn Al-Uthaymin? Lokacin da ya gaya maka waɗannan maganganu ya ce kalazimci waɗannan malamai guda uku, me yasa baka ce da shi ai Allah bai aiko mun su ba? Kuma wannan ma gaskiya ce, Allah bai aiko ma su ba, kuma maganar su ba wajibi bace a kanka, wannan ma gaskiya ce. Maganar waɗannan malamai guda uku ita ma ba wajibi bace a kanka. Sannan kafin a haifi waɗannan malamai guda uku an samu waɗanda suka yi addinin musulunci kuma suka mutu kuma za su shiga aljanna insha Allah azza wa jal, ba tare da suna da alaka da Ibn Baz ko Ibn Usaymin ko kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ba. Wannan maganar ita ma gaskiya ce. Me yasa baka faɗi irin wannan maganar game da waɗannan malamai guda uku ba? Me yasa Sheikh Rabi kaɗai kake keɓancewa da waɗannan maganganu? Musa Yusuf Asadu, me yasa ba za ka yi jarumta? Me yasa ba za ka yi jarumta ka fito fili ka faɗi meye tsakaninka da Sheikh Rabi ba? Me yasa ba za ka fito ka gaya mana me kake ganin ya ci karo da littafin Allah ko sunnar Manzon Allah cikin littattafan Sheikh Rabi ba? Ga littattafan Sheikh Rabi nan an wallafa su, suna nan a duniya da yawa. Dan Allah, dan girman Allah, Asadus Sunna, ka zo ka ɗauko mana ko harafi ɗaya ne ko kalma ɗaya ce.
Cikin waɗannan littattafai na Sheikh Rabi, ka fitar mana da kalma guda ɗaya kawai, ka ce mana wannan kalmar guda ɗaya ta saba wa littafin Allah ko ta saba wa sunnar Manzon Allah. Dan me zaka dinga magana kan Sheikh Rabi ba tare da ka kama shi da wani laifi ba? Dan me zaka dinga masa magana ta rashin kunya, kana keɓance shi da wannan salo na rashin mutunci? Ai duk abin da kake faɗa game da Sheikh Rabi ai ya shafi dukkanin malamai. Can kuma kana cewa wai an baka wasiya kai riko da maganganun waɗancan malamai guda uku. Nan kuma kana cewa Sheikh Rabi ai Allah bai turo ma shi ba. Sai mu ce ai waɗancan ma ai Allah bai turo ma su ba. Ka san me kake faɗa ko Asadus Sunna? Kana da hankali Asadus Sunna? Ka san me yake fita daga bakinka? Ɗan uwa musulmi, Asadus Sunna ya ci gaba da cewa
kamar yadda yanzu muke gani an ɗauki wasu mutane, za a ce maka ba kowa yana yin kuskure, amma duk wanda a yanzu na faɗa kuma ina ƙara faɗa muku, saboda haka kan zo na magana da kai ne ka ce min ai Malam Rabi ya ce, ni kuma zan ce maka waye shi a addini.
Kamar yadda yanzu muke gani an ɗauki wasu mutane, za a ce maka kowa yana kuskure. Ai yanzu na faɗa kuma ina ƙara faɗa muku, saboda haka kar in zo ina magana da kai ka ce min wai Malam Rabi'u ya ce. Kun ji yanda ya ɗau karan tsana ya ɗora wa Sheikh Rabi, duk inda ya faɗi Sheikh Rabi sama da waje guda bakwai, sama da wuri guda bakwai yana kama sunan Sheikh Rabi, yana nuna cewa shi ba zai karanta maganganunsa ba, kuma bai da alaƙa da maganganunsa, kuma baya buƙatar littattafansa, ba tare da cewa ya ba mu wata kalma guda ɗaya cikin littattafan Sheikh Rabi wacce ta saba wa littafin Allah ko sunnar Manzon Allah ba. Tare da cewa waɗannan maganganu da yake faɗa game da Sheikh Rabi muna faɗar su ko ya kamata a faɗe su game da malamai baki ɗayansu. Game da malamai baki ɗayansu Allah bai turo mana su ba, baki ɗayansu ba annabawa ba ne, baki ɗayansu Allah bai ce sai mun bi su za mu shiga aljanna ba. To dan me yasa kake keɓance Sheikh Rabi? Dan me yasa kake keɓance Sheikh Rabi da ambato, kake kuma faɗin maganganu na rashin kunya da rashin mutunci game da Sheikh Rabi? Yake cewa ni kuma zan ce maka waye shi a addini, wai waye Sheikh Rabi? To za mu gaya maka Asadus Sunna, ni na tabbata baka san shi ba. To amma da sannu za mu karanto maka cikin waɗancan malamai da aka baka wasiya kansu, za mu karanto maka maganganun da suka faɗa game da Sheikh Rabi dan ka san waye Sheikh Rabi a bakin waɗannan malamai guda uku da aka yi maka wasici aka ce kai ruko da maganganunsu, ka lizimci maganganunsu nan gaba kaɗan kaɗan, ya haƙuri kaɗan.
Yaushe ya zama hujja da maganarsa za ta zama hujja a kaina? Shi kan shi yayi magana yana buƙatar ya kawo dalili ne.
Yace yaushe ya zama hujja da maganarsa za ta zama hujja a kaina? To sai mu ce da kai waɗancan malamai su ma yaushe suka zama hujja da maganarsu za ta zama hujja a kanka? Shi kanshi in yayi magana yana buƙatar ya kawo dalili ne. To su ma waɗancan in suka yi magana suna buƙatar su kawo dalili. Ya kake tufka da warwara ne? Musa Yusuf, ya kake gini kana rusawa? Ka san me kake faɗa kuwa? To na san abin da yake damun ka, to amma zan warware maka shi insha Allah. Musa Yusuf ya sake cewa amma suna da lokacin da mutum ya makale murya yana ce maka wai Sheikh Rabi ya ce, wai yana isbili, wai ɗalibai ahlus sunna da suke karanta littattafan Sheikh Rabi suke hakaito maganganun da ya faɗa waɗanda ba su ci karo da littafin Allah ba, maganganun da ya faɗa da ba su saba wa sunnar Manzon Allah ba.
Amma suna da lokacin da mutum ya makale murya yana ce maka wai Sheikh Rabi ya ce.
Wai yake cewa wai mutum ya makale murya, wai ya makale murya ya ce maka wai Sheikh Rabi ya ce, amma bai da lokacin da zai yi karatu ya ba wa Anas ɗan Maliku kariya. To Asadus Sunna, shi yasa nace da kai wallahi baka san Sheikh Rabi ba. Musa Yusuf, baka san Sheikh Rabi ba. Da ka san Sheikh Rabi, da ka san cewa a wannan zamani da muke rayuwa a ciki babu wanda ya wallafa littattafai masu ƙarfi waɗanda suka ƙunshi hujjoji ƙwarara wajen faɗa da 'yan shi'a da ba wa sahabban manzon Allah kariya irin Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Babu wanda ya yaƙi 'yan shi'a yaƙi matsananci, Ya bayyana munanan aƙidu na kafirci da 'yan Shi'a suke kai irin Sheikh Rabi. Babu wanda ya yi gaba da 'yan Shi'a irin Sheikh Rabi, babu wanda ya ba wa sahabban manzon Allah kariya irin Sheikh Rabi. Amma wai nan yake cewa wai ɗaliban ilimi ba su da lokacin da za su yi karatu su ba wa Anas ɗan Maliku kariya, amma suna da lokacin da za su karanta littattafan Sheikh Rabi. To kaga wannan shi ya nuna cewa Musa Yusuf, na rantse da girman Allah, baka san Sheikh Rabi ba, baka san shi ba. Ka daina magana ta jahilci, Musa Yusuf. Kada waɗannan masu wayan su dinga ziga ka, kada su dinga ziga ka, kana fitowa kana magana kai, su kuma sai su noke. Ni na san akwai waɗanda suke ziga ka, su kuma suna nokewa. Su ne yasa ba su fito sun yi magana game da Sheikh Rabi ɗin ba? Su waɗancan masu ziga kan sun san Sheikh Rabi. To da suka san cewa kai baka san Sheikh Rabi ɗin ba, kana magana ce ta jahilci, kuma kai wawa ne, ana iya ziga ka ka faɗi duk abin da ake so ka faɗa. To shine suke bugo ma waya suna ziga ka. Kada ka zama mahaukaci, Musa Yusuf, kada ka zama wawa sha sha sha, wani ya dinga ziga ka kana sukar waɗannan gingima gingiman malamai, bijimun wannan bijimun malami Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, wanda ya ƙare rayuwarsa wajen hidima ga addinin musulunci, malamin da ya girmi Sheikh Salih al-Fawzan a shekaru, a ilimi. Wannan bijimin malami da Sheikh Ibn Baz a rayuwarsa ma yana neman fatawa wajensa, kamar yadda za mu zo mu maka bayani nan gaba. To Musa Yusuf, abin da nake so da kai, waɗannan maganganu da nake faɗa, da Allah kada su baka haushi, ka tsaya ka nutsu da kyau. Nasiha nake maka dan Allah subhanahu wata'ala, ina neman ladan abun wajen Allah ko da baka karɓi nasihar ba. Sannan kuma ina sa ran musulmi za su faɗaka su gane cewa kana magana ce ta jahilci, kana magana kan waɗanda baka san su ba, kana faɗin maganganu kan malaman da baka san su ba, baka san su ba. Musa Yusuf Asadus Sunna, baka san waɗannan malamai da kake magana kansu ba. Kuma zan maka bayani filla filla da maganganun malamai. Sai dai abu ɗaya nake jin tsoro, Musa Yusuf, shine kada ka ɗau mataki irin matakin da Alkasim Hotoro ya ɗauka. Alkasim Hotoro, lokacin da muka yi masa raddi, muka kama shi da wasu laifuka waɗanda suka ci karo da tafarki na magabata, suka saba wa aƙida ta Ahlus sunna da manhaji na Ahlus sunna, da muka kama shi da waɗannan laifuka muka yi masa bayani la'allahum yattaquna, ko zai ji tsoron Allah ya gyara waɗannan kurakurai. Abin mamaki, sai ya ɗau wani mataki mai ban al'ajabi. Sai ya nemi wani yaro cikin muridansa, cikin mabiyansa kenan, cikin ɗalibansa muridansa, cikin yara 'yan unguwar Hotoro, sai ya nemi wani yaro ya umarce shi ya zage ni zagi ta uba, zagi na uwa na uba. Ya yi min zagi cikin minti 45. Aka yi rikodin ɗin waɗannan zage-zage, aka yaɗa su a duniya. Wannan shine matakin da ya ɗauka. Ni ne masa raddi, kaga ni Alƙasim ban zagi uwarsa ba, ban zagi ubansa ba, amma ni da ne masa raddi sai ya sa wani yaro ya zagi uwata, ya zagi ubana. Sai ya sa wani yaro ɗan unguwarmu da ke ya san ni, ya san gidanmu, ya san iyayena, sai ya sa shi ya zage ni. Kuma abun mamaki, wannan yaro da Alƙasim Hotoro ya sa ya zage ni, mahaifin da ya haife shi bawan Allah, mutumin kirki na gari, maƙocinmu, na san shi ya san ni. Wannan yaro mahaifinsa ya tsuguna gabana ya yi karatu na littafi daga bango zuwa bango. To amma duk da haka shi wannan yaro bai duba cewa ni din da aka sa ya zage ni, mahaifinsa ubansa mahaifi ya tsuguna ya yi karatu gabana a masallaci na nan unguwar Hotoro, gidan Alhaji Habibu Gwarzo, gidan Alhaji Habibu Gwarzo, na karantar da mahaifinsa littafi daga farko har ƙarshe, amma shi yanzu aka sa ya yi min zage-zage na minti 45. Sannan kuma ana yaɗa waɗannan zage-zage, kuma har na samu labari cikin masu yaɗa waɗannan zage-zage har da Musa Yusuf Asadus Sunna.
Wai shi ma idan aka tambaye shi game da ni sai ya ce da mutum, to bari maza in turo maka da wani sako. Sai maza sai ya tura masa da waɗannan zage-zage na mintuna 45 ko 44. To Musa Yusuf, abin da nake so ka gane shine, na rantse maka da girman Allah, duk wata magana da nake yi ba na yi don in bawa kaina kariya. Musa Yusuf, idan ka ga na fusata na yi maganganu, to ina yin su ne, ina fatan na yi su ne don bawa addinin Allah kariya. Amma don ka sa an zage ni ko don ka yaɗa zage-zagen da aka yi min, na rantse maka da girman Allah, wannan baya fusata ni, kuma wannan ba zai taɓa sa in tashi wai in ce zan yi magana don in ba da amsa kan waɗancan zage-zage da aka yi min ba. Ba a kan zagin iyayena nake ba da amsa ba, ina ba da amsa ne akan abin da ya shafi addinin musulunci. Duk wani kuskure da ya shafi addinin musulunci, za a saba wa sunnar Manzon Allah ko za a ci mutuncin malaman musulunci, to a nan ne nake tashi in ba zama in zo in ba da amsa. Amma in ba wannan ba, dan ka zagen ka zagi iyayena, na rantse maka da girman Allah, idan kai shekara 100 kana yaɗa zage-zagen da aka yi min, wannan ba zai taɓa sa ni in fito cikin wata rana in ce zan ba da amsa kan waɗannan zage-zage da aka yi min ba. Ya kamata ka san wannan. Don haka kada ka ɓata wa kanka lokaci. Idan wannan raddi ya ishe ka, ya zo kunnanka, kada ka ɓata wa kanka lokaci ka ce to bari ka samu a samu wani ko a sake min wasu sababbin zage-zagen. Duk wannan ba zai fitar da kai ba, duk wannan ba mafita ba ce. Mafita guda ɗaya shine ka zo ka ban amsa ta ilimi, ka zo ka ban amsa ta ilimi, ka kawo min dalilai, ka kawo min hujjoji, ka ban amsa ta ilimi, ka kare kanka ko kuma ka tuba daga waɗannan wato laifuka da na kama ka da su. Amma dan ka kawo zancen iyayena ko ka zagi iyayena, wannan ba zai daman ba. Ya kamata ka fahimci wannan dan kada ka je ka ɓata wa kanka lokaci. Musa Yusuf, muna karanta wannan magana taka.
Amma bai da lokacin da zai yi karatu ya ba Anas dan Maliku kariya. Fadaka kan ƙara magana ka ce min wai Malam Rabi'u ya faɗa cikin littafin shi, zan ce maka man huwa.
Kace amma bai da lokacin da zai yi karatu ya ba wa Anas ɗan Maliku kariya, saboda kar in ƙara magana ka ce mun wai Malam Rabi'u ya faɗa. To kun ji wannan karo na biyar kenan ko na huɗu. Yace kada in ƙara magana ka ce mun wai Malam Rabi'u ya faɗa cikin littafin shi, zan ce maka man huwa. Wallahi da gaske kake Musa Yusuf, baka san Sheikh Rabi ba. Man huwa ɗin nan za mu baka amsa nan gaba kaɗan. Waye shi a addini da maganarsa ta zama dole a kaina? Maganarsa ba dole bace a kanka, sai idan ya baka dalili na littafin Allah ko sunnar Manzon Allah. Abinda muke buƙatar ka da shi Musa Yusuf shine ka ɗauko wani littafi cikin littattafai na Sheikh Rabi, ka ce mana Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali a cikin littafinsa kaza, a shafi na kaza, ya faɗi wata kalma guda ɗaya wacce ba dalili a kanta cikin littafin Allah, ba dalili a kanta cikin sunnar Manzon Allah. Wannan shine abin da muke buƙatar ka kai. Amma dan kana ta cewa wai ba annabi ba ne, to waye ce maka annabi ne? Wai Allah bai turo min shi ba, waye ya ce maka Allah ya turo maka shi? Wai Allah ba zai tambaye ni shi ba a cikin kabari, waye ya ce maka Allah zai tambaye ka game da Sheikh Rabi a cikin kabari? Wai in na yi addini ba ni da alaka da shi zan shiga aljanna, alaka ta da Allah bata lalace ba, to waye ya ce maka idan baka da alaka da Sheikh Rabi alaka ka da Allah ta lalace? Abinda muke so da kai ka nuna mana kuskure cikin littattafan Sheikh Rabi. Me yasa ba za ka yi jarumta ka fito ka nuna kuskure cikin littattafan nasa ba? Wa kake jin tsoro? Musa Yusuf, in kana da ra'ayi kan littattafan Sheikh Rabi, ka fito ka faɗa mana. Ka yi jarumta mana Musa Yusuf, ka yi yar jarumta haka, ka ce akwai kurakurai a wuri kaza da wuri kaza. Amma wannan rara gefe da kake ta yi, wannan wani abu ne wanda kake ɓata wa kanka lokaci kawai. Musa Yusuf, kake cewa malami ne kamar ragowar malamai.
Malami ne kamar ragowar malamai a wannan zamanin. In ya faɗi magana in ta min in ɗauka, in bata min ban ajiye mai maganin shi.
A wannan zamani in ya faɗi magana in ta yi min in ɗauka, in ba ta yi min ban ajiye mai maganar shi, shikenan. To kun ji wani abin al'ajabi shi kuma, wai maganganun da yake ɗauka na Sheikh Rabi ko kuma Wato ka'idar da Musa Yusuf Asadu yake aiki da ita shine wai idan magana ta yi masa ya ɗauka, idan ba ta yi masa ba ya ajiye. Ku duba al'umma ku ga wannan al'ajabi, irin wannan mutum jahili, kasurgumin jahili, ɗan uwa musulmi, wanda ma bai san ma wanne irin ma'auni ake aiki da shi ba wajen karɓar maganganun malamai ko ajiye ta, shi wai yana amfani ne da wani ma'auni, wai in maganar ta yi masa ya ɗauka, in ba ta yi masa ba ya ajiye. Musa Yusuf, ba haka abin yake ba, ba wai in ta yi ma ka ɗauka ba ne, in ba ta yi ma ba ka ajiye. A'a, idan maganar ta dace da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, to dole ka ɗauka, ko da baka ƙaunar wannan malami, ko da ba ma Ahlus sunna ba ne, idan ya kawo maganar da take gaskiya ce ana karɓa. Sai dai za mu maka bayanin cewa akwai bambanci baina qabulil haqqi wa talabul haqqi. Wannan matsalar ita ma kana da matsala cikinta, baka fahimce ta ba, nan gaba za mu maka bayani, domin kana karatu cikin littattafan yan bid'a, amma za mu zo mu ma karatu nan gaba. Ba na jin ma wannan karatun zai fada cikin wannan kashi na farko, mai yiwuwa sai wato cikin kashi na biyu ko kashi na uku ko wani abu makamancin haka. Musa Yusuf, ka ci gaba da cewa
Idan an yi magana kawai sai mutum ya makale mu ya ce maka Sheikh Rabi ya ce, ni kuma ka ce mun zan ce maka man huwa Rabi ba kowa ba ne shi a addini, malami ne kawai ya karanta, shi ma yana da daidai yana da kuskure.
Idan an yi magana kawai sai mutum ya makale murya ya ce maka Sheikh Rabi ya ce. Kun ji irin wacce magana da ya faɗa ta isgili, ya ce ni kuma in ka ce mun zan ce maka man huwa, wato ba wancan wajen ba ne, wani wajen ne daban yake sake faɗin wannan magana, wai zan ce maka man huwa, waye shi? Rabi ba kowa ba ne shi, kun ji, Rabi ba kowa ba ne shi a addini, malami ne kawai ya karantar, shi ma yana da daidai yana kuskure, shi ma yana daidai yana kuskure. To dan Allah Musa Yusuf, ina haɗa ka da girman Allah, ka kawo mana ko kuskure guda ɗaya mana na Sheikh Rabi. In dai Sheikh Rabi, mun yadda Sheikh Rabi yana daidai yana kuskure, to dan Allah ka ba mu misali na wani kuskure da Sheikh Rabi yayi cikin wani littafi cikin littattafansa. Ka gaya mana sunan littafin, ka gaya mana a wanne shafi ka samu wannan kuskure, dan mu je mu gani. Da muke cewa kowa yana kuskure, ai ba mun ce maka ai dole ne sai kowa yayi kuskure ba. Nan ma kana da matsala Musa Yusuf, za mu yi maka bayani, za mu yi maka karatu insha Allah azza wajal. Muna fatan Allah ya amfane ka da wannan karatu da muke maka. Musa Yusuf, za mu yi maka bayanin cewa babu ma'asumi sai annabawa su ne ma'asumai, ba sa kuskure. Haka nan mala'iku, Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saban Allah. To amma duk wanda ba su ba zai iya saban Allah, amma ba an ce maka kuma dole sai ya samu kuskuren ba fa. Dan an ce maka wai kowa yana kuskure fa, ba an ce maka kuma dole kuma kowa yana da kuskuren ba fa, kuma dole sai an samu kuskuren ba. Yanzu dai abin da muke so da kai Musa Yusuf, bar wannan zance, dan Allah ka kawo mana kuskure guda ɗaya na Sheikh Rabi cikin wani littafi cikin littattafansa. Yace
Za su faɗa maka, za su ce ba ma'asumi sai annabi, amma ƙarya suke yi.
Za su faɗa maka cewa ba ma'asumi sai annabi, amma ƙarya suke yi. To kaga mun gaya maka me muke nufi, ba ma'asumi, ai kowa yana kuskure, ba kuma dole ne sai an samu kuskuren ba fa. Dan haka in kuma ka ce dole ne, to dan Allah ka kawo mana kuskuren cikin littattafan Sheikh Rabi. Yace su ma ƴan ɗariƙar ne.
Su ma 'yan ɗariƙan ne.
Wai Ahlus sunna as-salafiyina, wai su ne ƴan ɗariƙa.
Yadda ka ga waɗannan 'yan ɗariƙun suna da shehunnai suka tasa su sai abin da suka faɗa, su ma haka ne. Da haka duk abin da wani ya faɗa, su ma 'yan ɗariƙa ne, ƙarya suke. Wannan shi ne.
Yadda kaga waɗannan ƴan ɗariƙun suna da shehunnai sun tisa su, sai abin da suka faɗa, su ma haka ne, su ma ƴan ɗariƙa ne, ƙarya suke. Wannan shi ne, wai ƴan ɗariƙa ne, a wai mun tisa su. To dan Allah muna haɗa ka da girman Allah Musa Yusuf, ka zo ka tabbatar mana da cewa mu ƴan ɗariƙa ne, wato muna karɓar maganganun Sheikh Rabi ba tare da dalili ba. Dan Allah muna buƙatar misali guda ɗaya kacal, misali ɗaya kacal, Muke buƙata ka kawo mana cikin littattafan Sheikh Rabi wata magana da muka yadda da ita daga Sheikh Rabi babu dalili akan ta cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah, dan ka tabbatar mana cewa mu ɗan ɗariƙa ne, mun tisa Sheikh Rabi a gaba, muna karɓar maganganunsa ba tare da dalili ba yanda ɗan ɗariƙa suke yi. Yace
Za su ce ba sa ƙungiya, ƙarya, su ce ɗan ƙungiyar ne.
Za su ce maka ba sa ƙungiya, ƙarya ne, ɗan ƙungiya ne. Wai ba ma ƙungiya, ƙarya ne, ɗan ƙungiya ne. To me kake nufi mu ɗan ƙungiya ne? Wai wato as-salafiyyi ne ɗan ƙungiya ne, wai salafawa ɗan ƙungiya ne. To me kake nufi ɗan ƙungiya ne? Me ma'anar ƙungiya da kake nufi a nan? Wato muna da shugaba, kama 'yan izala kenan suna da shugaba Balalau da mataimakin shugaba da wane ne, wato wannan shugaban jihar kaza, shugaban kaza, wato kaza da kaza. Kana nufin haka? Wato 'yan salafiyyi na su ma suna da irin wannan tsari na 'yan izala, suna da shugaba, har ma ana samun saɓani, 'yan Jos su ce mu ma muna da namu shugaban, akwai izala ta Kaduna, akwai izala ta Jos, akwai izala ta ina ne. Kana nufin haka mu ma 'yan ƙungiya ne kamar 'yan izala? Ko kuma kana nufin mu salafiyyi na wasu mutane ne da muka tattaru ƙarƙashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tafarkin magabata? Idan wannan kake kira ƙungiyanci, to ƙware mu ɗan ƙungiya ne. Idan kuma kana nufin waccan ma'ana ta farko cewa muna da shugaba kama Balalau kenan, muna da wato sakatare, muna da mataimakin shugaba, kama yadda ƙungiyar izala aka gina ta akan waɗannan wato shugabanci, akwai babban shugaba, akwai mataimakinsa, akwai kaza. In wannan kake nufi, ba mu da wannan ko kaɗan. Idan kuma kana nufin cewa wai mun tattaru ƙarƙashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manhaji na magabata na as-salafiyyin shi ya tattara mu muka shiga ƙarƙashinsa, to wannan tattarawar da sunnar Manzon Allah ta yi mana shi ita kake kira ƙungiya? To dai haka ne, mu ƴan ƙungiya ne. Wato muna ƙarƙashin ƙungiyar bin sunnar Manzon Allah, ba wata ƙungiya da aka ƙirƙira aka yi mata shugaba ba. A'a, shugabanmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma kace a'a, ba manzon Allah ne shugabanmu ba, Sheikh Rabi muke bi, to dan girman Allah ka kawo mana harafi guda ɗaya ko kalma ɗaya cikin littattafan Sheikh Rabi wacce muka bi ta akanta kuma babu dalili akanta. Ya ci gaba da cewa saboda haka
Saboda haka a kar wani ka fata ma kanka lokaci kana ce min wai wani Sheikh Rabi ya ce.
Kada ka ɓata wa kanka lokaci ka ce min wai Sheikh Rabi ya ce. Kun ji wannan kashi, wannan shine na bakwai kenan ko na shida yana faɗin wannan suna na Sheikh Rabi ba tare da ya kama shi da wani laifi ba. Yace kada ka ɓata wa kanka lokaci kana ce min wai wani Sheikh Rabi, wai wani Sheikh Rabi ya ce. Ni ina faɗa maka Sheikh Rabi ba kowa ba ne shi a addini a wajena. To za mu nuna maka cewa Sheikh Rabi wani ne shi a addini a wajen Sheikh Ibn Baz, Sheikh Rabi wani ne shi a addini a wajen Sheikh Ibn Usaimin, Sheikh Rabi wani ne shi a addini a wajen Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Kuma kada ka manta an maka wasiya cewa ka karɓi fatawoyin waɗannan malaman guda uku. Musa Yusuf, ina tabbatar maka cewa Musa Yusuf ka taro faɗan da ya fi ƙarfinka. Na rantse maka da girman Allah, ba wai da ƙarfinmu ba, ba wai don muna da ƙarfi ba, ko kuma mun iya ko mun iya ko muna da abin nan, a'a, da iyawar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo, to amma mun tabbata abin da muke kansa shine gaskiya. Kuma duk wanda ya ce zai faɗa da gaskiya to sai ya faɗi ƙasa wanwar. Musa Yusuf, ka tuba ka koma ga Allah. Muna faɗa da ƙarya da duk wanda yake goya wa ƙarya baya, da ƙarfin Allah fa muke faɗa, ba fa da ƙarfin ɗan adam ba, da ƙarfin Allah fa muke aiki. Neman taimakon Allah muke yi fa mu bawa addinin Allah kariya. Ya kamata ka san wannan, Asadus Sunna Musa Yusuf. Kada kai tunanin cewa wannan faɗa da ka taro faɗa ne ƙanƙani. Ka taro faɗan da ya fi ƙarfinka, na rantse maka da girman Allah, ka taro faɗan da ya fi ƙarfinka. Don haka ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka tuba. Waɗannan kurakurai da muka fitar maka da su, wannan karan tsana da ka ɗauka ka ɗorawa wannan mujahidi.
Wannan hamshakin malami wanda ya yi wa addinin musulunci hidima, ya ba wa sunnar Manzon Allah kariya, ka ɗaukaran tsana ka ɗora masa ba tare da ka kama shi da wani laifi ba. Musa Yusuf, na rantse maka da girman Allah, za mu ci gaba da maka bayani sai mun nuna maka cewa wannan fada a wannan karo to babu shakka ka shigo ta farkin ko ka kama wato faɗan da ba za ka iya shi ba. Musa Yusuf, ka koma ga Allah, ka tuba, ka gyara. Yace
Ba kowa ba ne shi a addini a wajena ta yadda maganarsa ba ta isa ta zama hujja a kaina ba.
Yace ba kowa ba ne shi a wajena addini ta yadda maganarsa bata isa ta zama hujja a kaina ba. To maganar Ibn Baz ma kamata yake ce da wancan malamin na Kuwait, ka ce masa ai maganar Ibn Baz bata isa ta zama hujja ba, maganar Ibn Usaymin bata isa ta zama hujja ba, maganar Sheikh Nasiruddin Al-Albani bata isa ta zama hujja ba. Me yasa kake keɓance Sheikh Rabi da waɗannan maganganun? Me yasa baka faɗi irin su ba ga Sheikh Ibn Baz, ga Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ga Sheikh Ibn Usaymin? Dan me yasa baka faɗi irin waɗannan maganganu ga waɗancan malamai ba? Ai su ma magana su ba hujja bace akan ka.
Dan maganarsa shi ma in yi tana buƙatar ya kawo hujja, ballantana dan duk galibin abubuwan da ake ɗibowa sai a koma a ce maka muntaha na hujjar, sai a ce maka ya ce, shi kenan kawai.
Yace dan maganar sa shi ma in yayi tana buƙatar ya kawo hujja, dan duk galibin abubuwan da ake ɗebowa sai a koma a ce maka muntaha na hujjar, sai a ce maka ya ce, shikenan kawai. Wai kawai sai a ce maka Sheikh Rabi ya ce ba dalili daga sunnar Manzon Allah ko daga littafin Allah. To Musa Yusuf, muna roƙonka dan girman Allah ka ba mu misali guda ɗaya na wata magana ta Sheikh Rabi da muka karɓa ba dalili akan ta cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah. Kuma na yi maka alƙawarin cewa zan kawo maka maganar Sheikh Nasiruddin Al-Albani wanda ya tabbatar da cewa ya karanta littattafan Sheikh Rabi baki ɗaya, ya ce bai taɓa ganin ko kalma guda ɗaya da ta saba wa manhaji na Ahlus Sunna ba. To kaji wannan Sheikh Nasiruddin Al-Albani kenan wanda aka yi maka wasiyar kai riko da maganganunsa. Mun gaya maka cewa wasiyar kuskure ce, ba daidai ba ce, amma akan kuskuren ma baka aiki da kuskuren ma da aka baka. Musa Yusuf, me yasa ba za ka ji tsoron Allah ba? Musa Yusuf, ka ci gaba da cewa kafin wasu su zo su mayar da shi kungiyanci. Kada ku manta ƴan uwa musulmi, shi wannan Musa Yusuf ɗin wai ƴan Tijjaniya yake wa raddi. Yana karanta wani littafi na Sheikh Taqiyuddin Hilali, yana karanta wannan littafi yana wa ƴan Tijjaniya raddi, ƴan ɗariƙa kenan. Amma sai ya kasa magana kan ƴan ɗariƙa ɗin gaba ɗaya, ya rikice, ya dibirbirce gaba ɗaya. Da ya fara magana sai ya kawo, sai kuma ya dawo kan salafiyina. Da ya ɗan karanta harafi ɗaya cikin littafin yana wa ‘'yan ɗariƙa raddi, yana karanta jumla ɗaya, harafi ɗaya zuwa biyu, kalma ɗaya biyu, sai kuma ya sake dawowa kan salafiyin. Ya kasa magana kan ‘'yan ɗariƙa ɗin, har ma ƙarshe yake cewa ‘'yan ɗariƙa wai ‘'yan Tijjaniya wai ‘'yan uwansa ne. To nan ma za mu zo mu maka bayanin wannan a gefe, ba nan muna kan wata magana ce ta daban. Musa Yusuf, ka ci gaba da cewa kafin wasu su zo su mayar da shi kungiyanci, da shi Sheikh Taqiyuddin Hilali rahimahullah cikin wannan littafi da Asadus Sunna yake karantawa sai ya kawo ta kissar cewa ya je wani ƙauye, sai ya ce mutanen ƙauyen, sai ya ce na samu wasu salafiyina. To sai maza Asadus Sunna ya ce
kafin wasu su zo su mayar da shi kungiyanci.
Kafin wasu su zo su mayar da shi kungiyanci. To mun maka bayani Asadus Sunna, me kake nufi da kungiyanci? Kana nufin mu ƙungiya ce muna da shugaba da sakatare da wane ne da wane ne da ma'aji kama 'yan izala, ko kuma kana nufin mu wasu mutane ne da muka tattaru ƙarƙashin sunnar Manzon Allah da kuma manhaji na magabata? To in wannan kake nufi daidai ne, lallai mu ɗin ƙungiya ce wacce ta tattaru ƙarƙashin sunnar Manzon Allah. Ba mu da wani shugaba idan ba hadisan manzon Allah ba, ba mu da wani sakatare idan ba abin da ya tabbata daga addinin Allah ba subhanahu wa ta'ala, addinin musulunci, da abin da ya inganta daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace Yace kafin wasu su zo su mayar da shi kungiyanci.
A ce maka a'a, da wane da wane su ne kawai salafiya, wanda yake ciki, yake tare da su, yake da alaka da su shine, in baka da alaka da su kai ba salafi bane.
A ce maka da wane da wane su ne kawai salafiya, wanda yake ciki, yake tare da su, yake da alaka da su shine, in baka da alaka da su kai ba salafi bane. To wannan magana ƙarya ce Musa Yusuf, ƙarya kake anan, ƙarya kake. Idan kuma ba ƙarya kake ba, to ka kawo mana misali guda ɗaya na wani mutum da aka ce wai ba salafi bane kawai dan bai da alaka da salafiyina, haka kawai babu wani dalili na maganganunsa da manhajinsa da aƙidinsa da suka nuna cewa shi ba salafi ɗin bane, haka kawai dan baya tare da Sheikh Rabi aka ce wai ba salafi bane. Ka ba mu misali guda ɗaya, in ba haka ba ƙarya kake Musa Yusuf, ƙarya kake Musa Yusuf.
Su suke wasaƙawa idan suka yi tausiƙin ka suka ce amintacce ne ka aminta, su kuma ba Allah bane ya naɗa su su wasaƙa mutane, ba kuma annabi bane, sannan ba wata majmu'a bace ta mutanen kirki ta zamanin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'i na ballantana a ce a'a suna cikin makarnin da aka yi musu hira da alheri. Kawai fa khalafa min ba'di min khalfun ne, wasu daga baya suka zo baya, sai mutum ya naɗa kansa shi ma shine shugaban jarhi da ta'adili, ya addala ya jarraha, babu shaida shi ma daga wajen Allah ko annabi cewa shi ma mutumin kirki ne, ba wannan shaidan.
Yace su suke wasaƙawa idan suka yi tausikin ka suka ce kai amintacce ne ka aminta, kuma ba Allah bane ya naɗa su su wasaƙa mutane, kuma ba annabi bane, sannan ba majmu'a bace ta mutanen kirki ta zamanin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina, ballantana a ce suna cikin karnin da aka yi musu shaida ta alheri. Yace fa khalafa min ba'dihim khalfun ne kawai, wasu daga baya suka zo baya, sai mutum ya naɗa kansa shine shugaban jarhi da ta'dili, ya addala ya jarraha, babu shaida shi ma daga wurin Allah ko annabi cewa shine shi ma mutumin kirki ne, babu wannan shaidar. Musa Yusuf, kai wannan magana ta jahilci mai ban al'ajabi Musa Yusuf. Yanzu waɗanda suke wato riƙe wannan fanni na ilimi na jarhi da ta'dili, ashe Allah ne yake naɗa su Musa Yusuf? Musa Yusuf, ashe Allah ne yake naɗa su? Domin nan ka ce kuma ba Allah ne ya naɗa su ba. Wato duk wanda zai magana game da wannan fannin ashe Allah ne zai naɗa shi Musa Yusuf? Ashe Allah ne zai naɗa shi? Subhanallah, wannan magana ce mai ban al'ajabi da ban mamaki. Lallai Musa Yusuf kai cikakken jahili ne Musa Yusuf. Ka cire wannan rawani da ka ɗora a kanka na malinta Musa Yusuf Asadu, ka warware wannan rawani na malinta da ka ɗaura a kanka, ka koma ka tsuguna kai karatu Musa Yusuf, dan ka san inda wato aka dosa, dan ka fahimci aqidu na ahlus sunna, ka fahimci me addinin musulunci Musa Yusuf. Wai wanda wai ya naɗa kansa a matsayin shugaban jarhi da ta'dili, to za mu nuna maka cewa Sheikh Rabi ba shi ne ya naɗa kansa a matsayin shugaban jarhi da ta'dili ba, bai naɗa kansa ba, ƙarya kake yi, malamai ne suka naɗa shi. Zan kawo maka maganar Ibn Baz, shi ya naɗa shi. Idan akwai ma naɗin da kake faɗa ɗin, to Ibn Baz da Sheikh Nasiruddin Al-Albani su suka naɗa Sheikh Rabi a matsayin Imamul Jarhi wa Ta'dil, su suka kira shi da wannan suna. Wato Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi yake cewa Sheikh Rabi Imamul Jarh wa Ta'dil ko hamilu liwa'il jarh wa ta'dil fi hadha al-asr. Za mu kawo maka wannan magana nan gaba kaɗan. Wato Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ya faɗi wannan magana game da Sheikh Rabi. Sannan kuma Sheikh wato Ibn Baz ya faɗi irin wannan magana. Sannan ba wai shaida ce daga Allah ake samu ba, ba Allah ne yake turo da shaida cewa kai mutumin kirki bane sannan kai magana kan mutane. A'a, za a duba manhajinka da kake kai ne, domin babu wahayi Musa Yusuf da yake saukowa daga sama. In qata al-wahyu bi mauti rasulillah, baka san wannan ba ma Musa Yusuf. Wahayi ya yanke tun daga wafatin manzon Allah. Ba a gane cewa wannan mutumin kirki ne ko na banza ne, ana magana ne da zahirin mutane.
Sannan kuma ana auna maganganun mutane kan littafin Allah da sunnar Manzon Allah, abin da ya dace yake da hujja a karɓa, abin da bai da hujja kuma a ajiye. Musa Yusuf, bari mu karanto maka maganganun waɗannan malamai cikin wannan littafi da ke hannuna mai suna Juhudu Sheikh Rabi' Al-Madkhali, domin na gaya maka cewa baka san shi ba ne. To zan yi ƙoƙari yanzu in sanar da kai waye Sheikh Rabi' ta hanyar maganganun Sheikh Ibn Baz, ta hanyar maganganun Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ta hanyar maganganun Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin. Kuma waɗannan malamai guda uku, Musa Yusuf, su ne waɗanda aka yi maka wasiya, aka baka shawara a Kuwait. Ka je takanas ta Kano, ka je har Kuwait, aka baka shawarar cewa ka karɓi fatawoyin waɗannan malamai guda uku. To maganganunsu zan kawo maka akan Sheikh Rabi. Da haka dole ka karɓi maganganunsu don ka yi aiki da waccan wasiyar da aka yi maka daga Kuwait. Wannan littafi Juhudu Sheikh Rabi Al-Madkhali fi nashri as-sunnati wa qam'i al-bid'ah, wanda babban malami cikin malamai Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan Al-Harifi ya wallafa. Musa Yusuf, ka buɗe shafi na 33 daidai. Yace tazkiyatu Sheikh Ibn Usaymin li Sheikh Rabi' hafizahullah. Musa Yusuf, dan Allah ka karkaɗa kunnanka ka saurari waɗannan maganganu da zan gaya maka. Ba zan fita daga waɗannan malamai guda uku da aka yi ma wasiya da su ba. Tazkiyatu Sheikh Ibn Usaymin li Sheikh Rabi' hafizahullah. قال الشيخ ابن عثيمين، كان يمونا اللي تابي daga gaya ma sannan ka buɗe shafi na 33. قال الشيخ ابن عثيمين، الشيخ ابن عثيمين ya ce amma بالنسبة للشيخ ربيع، ya ce amma abin da ya shafi Sheikh Rabi' fa ana la a'lamu anhu illa khairan. Yace wallahi ni ban san wani abu game da Sheikh Rabi' ba in ba alhairi ba, alheri na sani game da Sheikh Rabi. Wannan fa Ibn Usaymin ne fa naka cikin waɗannan guda uku da aka baka. Yace war rajulu sahibu sunna. Ibn Usaymin ya ce Sheikh Rabi ma abocin sunna ne, wa sahibu hadith, malamin hadisi ne. Idan kana so ka ji wannan magana da kunnanka, idan ba za ka iya samun wannan littafi ba, ka nemi kaset mai suna Al-As'ilatu Suwaidiyya, za ka ji wannan magana ta Ibn Usaymin da kunnanka. Yace wa inda ma zara Sheikh Rabi' Unaiza wa alqa fiha muhadaratan bi'unwan al-i'tisam bil kitab was sunnah, qala Sheikh Ibn Usaymin ba'da dhalik. Ibn Sheikh Rabi' ya je garin su Ibn Usaymin. Garin Ibn Usaymin ana kiransa da suna Unaiza. To Sheikh Rabi' ya je garin a rayuwar Sheikh Ibn Usaymin. Ibn Usaymin yana raye a lokacin. Sheikh Rabi' ya je garin wa alqa fiha muhadaratan, yayi lakta a wani masallaci a garin su Ibn Usaymin. Wato an yi lakcar da sunan al-i'tisam bil kitabi was sunna. Wannan shine unwanin da Sheikh Rabi' yayi lakta a kansa, ruko da littafin Allah da sunnar manzon Allah. Ibn Usaymin yana cikin waɗanda suka halarci wannan lakca ta Sheikh Rabi'. Kana ji na Asadus Sunnah? Yana cikin waɗanda suka halarci wannan lakca ta Sheikh Rabi. Bayan Sheikh Rabi ya gama lakca ya ƙare, sai Ibn Usaymin ya taso ya zauna kan kujera kusa da Sheikh Rabi, kujerar da Sheikh Rabi ya gabatar da wannan lakca. Sai Ibn Usaymin ya taso ya zauna, yayi wani ta'aliki akan wannan lakca ta Sheikh Rabi. Bari ka ji abin da Ibn Usaymin yake cewa. Ibn Usaymin ya ce innana nahmadullah, lallai mu mune wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala, an yassara li akhina ad-diktor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa ɗan uwanmu diktor, wannan babban malami Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, an yazura hadhihi al-mantiqa, Allah ya bashi iko ya kawo ziyara zuwa ga wannan gari, hatta ya'lama man yakhfa alaihi ba'd al-umur, dan waɗanda ba su san Sheikh Rabi ba kuma aka ba su wasu maganganu marasa inganci game da Sheikh Rabi, anna akhana wafaqana Allah wa iya, lalle wannan ɗan uwa namu Sheikh Rabi, Allah ya datar da shi ya datar da mu.
ala janibi salafiyya, yana kan salafiyya. To kaji salafiyar da kai inkarinta, ga Ibn Usaymin yana tabbatar da ita. Za mu zo wancan wani abu ne daban, za mu magana kan wannan salafiyya da kai inkarinta, za mu magana a wani shashi daban, a wani ɓangare daban, ba a nan ba. Yace ala janibi salafiyya, ya ce Sheikh Rabi salafi ne, tariq salaf. Ibn Usaymin ya ce Sheikh Rabi yana kan tafarkin salafiyina. Lastu a'ni bi salafiyya annaha hizbun qa'imun yudaddu li ghayrihi. Yace abin da nake nufi da salafiyya ba fa wai ƙungiya bace. To ga Ibn Usaymin yana ma bayani, Asadus Sunna. Musa Yusuf, ka sani salafiyya ba wata ƙungiya bace ta addini kamar Izala da ka saba, wato kai ne ma kake cikin su, kana aiki da 'yan Izala kamar yadda muka tabbatar. Kama inda na faɗa wancan karan, nace abin da ya kamata a kira ka da shi Asadul Izala, ba wai Asadus Sunna ba. To nan Ibnu Usaymin yake cewa salafiyya ba ƙungiya bace kamar ƙungiyar Izala. Yace minal muslimina, wai kama wata ƙungiya ta cikin waɗannan ƙungiyoyi da suke jingina kansu zuwa ga musulunci. Yace lakin ni uridu bis salafiyya, abin da nake nufi da salafiyya, annahu ala tariqi salaf fi manhajihi. Sheikh Rabi' yana kan tafarkin magabata akan manhajinsa. Wannan Ibnu Usaymin ne yake faɗin wannan magana. Wala siyama fi tahqiq at-tauhid, ya ce musamman ma yanda Sheikh Rabi' yake bawa tauhidi muhimmanci, wa munabazati man yudadduhu, da kuma yanda Sheikh Rabi' yake fito na fito da abin da yake cin karo da tauhidi na shirka da kuma masu yaɗa shirka ɗin. Sheikh Rabi' yana fito na fito da su ta hanyar yin rubuce-rubuce da wallafa littattafai a kansu. Yace wa nahnu na'lamu jami'an, ya ce mu gabaki ɗaya mun sani cewa anna tauhid huwa aslu bi'is huwa anna tauhid huwa aslu al-bi'sati allati ba'atha Allah biha rusulahu alaihim assalatu wassalam. Yace mun san cewa tauhidi, kadaita Allah subhanahu wata'ala da ibada, wannan shine ginshikin addinin da Allah ya turo da wato manzanni da shi baki ɗaya. Musa Yusuf, Sheikh Ibn Usaimin ya ci gaba da cewa yana zaune kan kujera kusa da Sheikh Rabi, ya ce inna ziyarata akhina Sheikh Rabi, ya ce wannan ziyara da Sheikh Rabi ya kawo mana a wannan gari namu na Unaiza Ibn Hadi, Sheikh Rabi Ibn Hadi, ila hadhihi al-mantiqa, zuwa ga wannan gari, bil akhassi ila baladina Unaiza, zuwa garin mu wannan gari namu mai suna Unaiza, la shakka annahu sayakunu lahu atharun, lallai wannan ziyara ta Sheikh Rabi za ta yi amfani sosai, wa yatabayyanu li kathirin minan nas, kuma akwai wasu abubuwa da za su fito fili ga mutane masu yawa, mimman ma kana khafiyan, wasu abubuwa da suka ɓuya game da wasu mutane, bi wasitati tahwil wa tarwij, ya ce saboda wasu ƙarairayi da ake kamba masu, ake yaɗa su na ƙarya, maganganu marasa inganci da ake jingina wa Sheikh Rabi kenan. Yace wa itlaqil anani lil lisan, da wasu mutane da suke sakin harasan su suna maganganu na ɓatanci ga Sheikh Rabi. Yace wa ma akthara man yandamun ala ma qalu fil ulama idza tabayyana lahum annahum ala sawab. Yace ina mamaki za a samu mutane da yawa da za su yi nadama akan maganganun da suka faɗa game da malamai, idza tabayyana lahum annahum ala sawab, idan suka gano cewa waɗannan malamai suna kan gaskiya, kama Sheikh Rabi kenan. Kuma yana magana ne game da Sheikh Rabi. To bari ka ji Musa Yusuf ya ce wa qad turiha alaihi su'alun, an tambayi Sheikh Ibn Usaymin as-su'al hawla kutub Sheikh Rabi. Bari ku ji tambayar da aka yi masa. Aka ce da Sheikh Ibn Usaymin, me zaka ce game da littattafan Sheikh Rabi waɗanda kai Asadus Sunna kace kada a sake karanto maka su, kuma kada a sake ce maka wai Sheikh Rabi ya ce cikin littattafansa? To bari ka ji abin da Sheikh Ibn Usaymin ya ce. Fa ajaba, sai Ibn Usaymin ya ce الظاهر أن هذا السؤال لا حاجة إليه. ابن عثيمين ya ce ba a buƙatar, ba na buƙatar ai mun wannan tambaya. Yace kama su'ila al-Imam Ahmad an Ishaq ibn Rahuya, kama yanda lokacin da aka tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, aka tambaye shi game da wani bujimin malami na sunna, malami na hadisi, ana kiransa da suna Ishaq ibn Rahuya. Aka tambayi Imam Ahmad aka ce me zaka ce game da Ishaq ibn Rahuya? Sai Imam Ahmad ya ce misli yus'alu an Ishaq.
Sai Imamu Ahmad ya ce irina, ku dube ni irina, ni za ku tambaya game da Ishaq, wannan bujumin malami na sunna, ni za ku tambaya game da shi? Wato ni din ma ban ma kai a tambaye ni game da shi ba. To wannan magana ita Ibnu Usaymin ya faɗa da aka tambaye shi game da littattafan Sheikh Rabi. Ka fahimta Asadus Sunna? Ka fara fahimtar wasu abubuwa? Wasu abubuwa sun fara fito ma fili. Wannan magana ita Sheikh Rabi ya faɗa, irin maganar da Imam Ahmad ya faɗa game da Ishaq ibn Rahuya. Yace ai iri na ni ban ma kai a tambaye ni game da Sheikh Rabi ba. Wannan fa Ibn Usaymin fa kenan, Al-Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaymin, wanda kake ta karanto maganganunsa baka san shi ba. To bari ka ji Sheikh Nasiruddin Al-Albani, shi kuma ga tambayar da aka yi masa. Shi kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani aka ce da shi annahu ala ar-raghmi min mawqif fadilati ash-shaykhayn Rabi' ibn Hadi al-Madkhali wa Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i fi mujahadati al-bid'a wal aqwal al-munharifa, yushakkiku ba'd ash-shabab fi ash-shaykhayn annahuma ala al-khatt as-salafi. An tambayi Sheikh Nasiruddin Al-Albani game da Sheikh Rabi' da kuma Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, aka ce da shi waɗannan malamai guda biyu duk da cewa suna da ƙoƙari sosai wajen bawa sunnar Manzon Allah kariya da wallafa littattafai wajen raddi ga waɗanda suka fanɗare ko waɗanda suke yaƙar sunna da manhaji na magabata, amma tare da haka an samu wasu cikin matasa da suke sukar waɗannan malamai irin ka kenan kai Asadus Sunna. To sai aka tambayi Albani, fa ajaba rahimahullah, sai Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce nahnu bila shakkin, mu mun tabbata babu shakka, nahmadullah azza wa jalla, muna wa Allah godiya, an sakhara li hadhihi ad-da'wa as-salihah al-qa'ima ala kitabillahi was sunnah ala manhaj as-salaf as-salih du'atan adidin fi mukhtalaf al-bilad al-islamiyya. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce mune wa Allah godiya da ya yassare mana wato malamai masu yawan gaske a garuruwan musulmi daban-daban, an samu malamai masu ƙoƙarin kira zuwa ga sunnar Manzon Allah da kuma yaƙar bid'a da yin raddi kan 'yan bid'a. Yace yaqumuna bil fard al kifa'i, suna tashi su ba da wannan wajibi na kifaya allazi qalla man yaqumu bihi fil alam al islam al yawm. Wannan wajibi wanda idan aka bar shi baki ɗaya gaba ɗaya za a yi laifi, idan kuma aka samu wasu sun tashi sun ba da wannan wajibi, to shikenan sai ya zama sauran ba su da laifi wajen Allah. Yace qalla man yaqumu bihi, masu ɗaukan wannan wajibi su aiki da shi su kawo shi kaɗan ne. Sai Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce fal haqqu ala hadaini shaykhaini, sukar waɗannan malamai guda biyu, Sheikh Rabi' da kuma Sheikh Muqbil, da kuma rage matsayinsu na ilimi, intiqas darajarsu, sukansu da kuma nuna cewa ba su da kima. Yace a Sheikh Rabi' wa Sheikh Muqbil adda'iyaini, waɗannan malamai masu kira zuwa ga ila alkitabi was sunna, masu kira zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah, wa ma kana alaihi salafu, da abin da magabata suka kasance akai, wa muharabati alladhina yukhalifuna hadha almanhaj as-sahih, da yaƙar waɗanda suke saba wa wannan manhaji ingantacce, huwa kama la yakfa ala aljami' إنما يصدر من أحد رجلين، إما جاهل وإما صاحب هوى. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce babu wanda yake sukan Sheikh Rabi' kuma yake sukan Sheikh Muqbil sai ɗayan mutum biyu, ko dai baƙin jahili ko kuma ɗan bid'a. Daga ɗan bid'a wanda yake bin son zuciyarsa yake bin bid'arsa sai jahili. Asadus Sunna, kai wanne ne daga cikin su? Ni ina zaɓa ma ka kasance jahili, zai fi ma sauƙi ka kasance sahibu hawa. Sai Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ci gaba da cewa wal jahilu yumkinu hidayatuhu, shi kuma jahili za a iya shiryar da shi a karantar da shi, li'annahu yazunnu annahu ala shay'in min al-ilmi, domin shi yana tunanin yana kan ilimi. Fa idza tabayyana al-ilmu sahih ihtada, idan aka yi masa bayanin ingantaccen ilimi mai yiwuwa ya shiryu. Wa amma sahibul hawa, shi kuma wannan wanda yake bin son zuciyarsa dan bid'a, falaysa lana fihi sabilun illa an yahdiyahu Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan fa Sheikh Nasiruddin Al-Albani ne kenan.
A shafi na 35 kenan cikin wannan littafi, yace fa haula alladhina yaqtaduna fa haula alladhina yantaqiduna ash-shaykhaini. Yace waɗannan matasa irin su Asadus Sunna kenan da suke sukar waɗannan bijiman malamai da suka yi wa sunnar Manzon Allah hidima, yace kama zakarna, kama yanda muka ambata, in ma jahilun, ko dai jahilai ne, ko dai a samu mutum jahili ne, fa yu'allam, to a karantar da shi, wa in ma sahibu hawa, ko kuma a samu mutum dan bid'a ne, fa yusta'azu billahi min sharrihi, sai a nemi Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Wa natlubu min Allah azza wa jalla an yahdiyahu, sai mu roki Allah ya shiryar da shi. Wa imma an yaqsima dhahrahu, ko kuma mu roki Allah ya wargaza al'amuransa. Amin. Sheikh Nasiruddin Al-Albani da bakinsa yayi addu'ar, kuma da bakinsa yace Allah ya amsa. Duk wanda yake sukan Sheikh Rabi, duk wanda yake sukan Sheikh Muqbil Ibn Hadi, Sheikh Nasiruddin Al-Albani yace Allah ya wargaza al'amuransa, sannan kuma yace amin. To yaqulu Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake cewa fa uridu an aqul, yace ina so in yi magana, inna alladhi ra'aytuhu min kitabati Sheikh Dr. Rabi' annaha mufida. Yace abinda na gani na littattafan Sheikh Rabi' littattafai ne masu amfani sosai. To kaji fatawar da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya bayar game da littattafan Sheikh Rabi'. Kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana cikin malamai uku da aka yi maka wasici da su a Kuwait, kada ka manta. ولا أذكر أني رأيت له خطأ وخروجا عن المنهج الذي نلتقي معه ويلتقي معنا فيه. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yace ba na tuna cewa na taɓa ganin wani kuskure guda ɗaya cikin littattafan Sheikh Rabi', ko na taɓa ganin wata magana da ta saba wa tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin maganganun ko littattafan Sheikh Rabi'. Sannan Sheikh Nasiruddin Al-Albani dai wa qala mu'alliqan ala ma ja'a fi kitab Sheikh Rabi' al-awasim mimma fi kutub Sayyid Qutb min al-qawasim, العواصم مما في كتب سيد قطب من القواسم. شيخ ناصر الدين الألباني ياي تقديمي نلتافن العواصم مما في كتب سيد قطب من القواصم نشك ربيع، wanda kai Asadus Sunna kake kyamatar karanta wannan littafi. To Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya karanta wannan littafi, sannan da ya karanta wannan littafi ya yi wa wannan littafi taqdimi. Bari mu karanto maka taqdimin Sheikh Nasiruddin Al-Albani a farkon wannan littafi na Sheikh Rabi' da yayi game da Sayyid Qutb, wanda kake kyamatar ka karanta, ba ka son ka karanta, kake nuna cewa ma Sheikh Rabi' bai yi wa wato Sayyid Qutb adalci ba. Wannan ma za mu zo nan gaba za mu maka bayani a kansa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yace kullu ma radattahu ala Sayyid Qutb haqqun wa sawab. To kaji Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake ce da Sheikh Rabi, duk abin da kai wa Sayyid Qutb raddi akan sa gaskiya ne kuma daidai ne. Wa minhu yatabayyanu li kulli qari'in muslimin ala shay'in min as-thaqafati al-islamiyya. Kuma da wannan ne duk wanda ya fahimci wani abu na addinin musulunci cikin musulmi to zai gane cewa anna Sayyid Qutb, lallai shi Sayyid Qutb lam yakun ala ma'rifatin bil Islam, bakin jahili ne, bai san me addinin musulunci ba. Sayyid Qutb bai da alaka da ilimi, bai san addinin musulunci ba, in jiwa in ji Sheikh Rabi, in ji Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda aka yi maka wasiya cewa ka karɓi fatawarsa cikin abubuwan saɓani da suke gudana. Kai Asadus Sunna, ka taro faɗan da ya fi ƙarfinka. Na gaya maka wannan magana, na sake nanata maka, ko dai ka sallama Asadus Sunna ka tuba ka koma ga Allah, ko kuma idan kai girman kai, na rantse maka da girman Allah, na rantse maka da girman Allah, za mu ci gaba da wa musulmi bayanin abin da kake kai na ɓata da karkacewa da kuma taɓarɓarewa da lalacewa. Asadus Sunna, ina kiran ka zuwa ka tuba ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka gyara. Kana magana bisa ga zalunci ga manya-manyan malamai na addinin musulunci, ba ka jin tsoron Allah bisa ga jahilci. Asadus Sunna, bari ka ji karashin maganar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, yake cewa Yake cewa anna Sayyid Qutb lam yakun ala ma'rifatin bil Islami, bai san addinin musulunci ba. Wannan Nasiruddin al-Albani fa kenan. Bi usulihi wa furu'ihi, bai san ginshiƙan addinin musulunci ba, bai san rassan addinin musulunci ba. Fa jazakallahu khairan. Sheikh Nasiruddin al-Albani ya ce da Sheikh Rabi, Allah ya saka maka da alheri. Ayyuhal akh Rabi, ya ce ya kai dan uwa Rabi, ala qiyamika bi hadha al-bayan, wannan bayani da kai game da Sayyid Qutb, Allah ya saka maka da alheri. Wal kashf an jahli, kai wa musulmi bayanin jahilcinsa, wal hirafi an al-islam, kai wa musulmi bayanin batansa da nisansa daga addinin musulunci. To kaji wannan shine Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Mun kawo maka Ibn Usaymin, mun kawo maka Albani. Wanda ya rage cikin waɗancan malamai da aka yi maka wasici da su shine Ibn Baz. To bari ka ji abin da Ibn Baz yake cewa. An tambayi Sheikh Ibn Baz game da Sheikh Muhammad Aman Aljami da kuma Sheikh Rabi' Ibn Hadi Al-Madkhali. Yace naqtimu bi kalami imam ahli sunna fi asri wa huwa Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Yace rahimahullah, Allah ya masa rahama, haythu su'ila an Sheikh Rabi', an tambaye shi game da Sheikh Rabi' wa Sheikh Muhammad Aman, fa qala, sai ya ce bi khusus sahibai al-fadila الشيخ محمد أمان الجامي والشيخ ربيع ابن هادي. Yace waɗannan malamai masu matsayi, waɗannan bujiman malamai Sheikh Rabi' da Sheikh Muhammad Aman al-Jami, ya ce kilahuma min ahli sunna. Yace waɗannan malamai baki ɗayansu suna daga cikin ahli sunna, ma'rufaini, ya ce ma'rufani, ya ce sanannu ne ladayya a wajena bil ilmi, na san ilimin su, suna da karatu sosai, wal fadli, kuma suna da matsayi sosai, wal aqidatu salihah, kuma suna ɗauke da aqida ingantacciya. Yayi gaba Sheikh Ibn Baz kenan, yayi gaba kaɗan sai ya ce fa usi bil istifadati min kutubihima. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz ya ce ina ba da wasiyar cewa a karanta littattafan waɗannan malamai, a fa'idantu da ilimin da yake cikin littattafansu. Asadus Sunna, ka je Kuwait, an baka wasiyar cewa cikin saɓani da yake gudana a yanzu ka lizumci maganganun Sheikh Ibn Baz da Albani da kuma Sheikh Salih Al-Utsaimin. To an baka waccan wasiya daga Kuwait, to nan kuma idan ka zo ka karanta wannan littafi ko ka saurari wannan littafi da muke karantowa, sai ka ji kuma Sheikh Ibn Baz ya ba da wasiyar cewa a karanta littattafan Sheikh Rabi' kuma a amfanu da abubuwan da suke cikin su na ilimi. Yace nas'alullah an yuwaffiq al-jami' lima yurdi, kuma muna roƙon Allah ya shiryar da mu baki ɗaya zuwa ga abin da yake so. Wallahi na rantse maka da girman Allah, Asadus Sunna, abubuwan da yawa, amma nan zan tsaya a kashi na farko kenan, bana so ya tsawo. Za mu ci gaba a kashi na biyu. Ubangiji ta Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.